Assalamu alaikum masu kallon mu. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a wannan podcast na Idon Matambayi episode 15. Idan masu kallon mu suna bibiyan mu kamar yadda aka saba, za su ga mun ɗan samu break na wani ɗan ƙaramin lokaci. At least due to wasu dalilai-dalilai. Kuma idan suka duba yanzu again za su ga sababbin fuskoki. Saboda na san dai kamar wanda yake hannun haguna da kuma wanda yake daura da ni shi ma, sai kuma Malam Musa, su ne kaɗai ni da Malam Musa mu aka saba gani.
Tsofaffin hannu kenan.
Ya a na magana tsofaffin hannu a zolai ke dai, ko da yake yau New Year ce.
Yawwa.
An shigo sabuwar shekara, sabuwar fuska.
Ka dai ji batu. Shi ne to kaga tunda sabuwar shekara ce, dole za a ga sababbin salo, ko ba haka ba? So wasu dalilai ne suka ɗan sa muka ce to bari mu je hutun podcast. Cikin dalilan da akwai saboda wannan platform ɗin muna da films dama da muka ce to daga ƙarshen shekara zuwa sabon shekara za mu fara yin su bisa tsarin jadawalinmu. Su ne A Kwana Bakwai, shi muka fara yi 2 weeks ago. Sannan kuma sai muka zo muka yi Ma'aikaciya. Ma'aikaciya wanda muka fara shi shekaran jiya, at least zuwa jiya kwana 3 dai muka yi muna yin shi. So wa'annan dalilan su ya sa muka ɗan dakata, ko kuma in ce wannan platform ɗin ya ɗan dakata da yin podcast. To yau kuma cikin ikon Allah, a matsayin sabuwar shekara, sai gashi an dawo za a ci gaba da wannan podcast ɗin.
To da yake dama kaga sabuwar shekara aka ce, dama ana ta shirye-shiryen da za a zo da sabon salo wanda masu bibiyar mu za su samu abubuwan da suke so. Dan an shirya tsaf na kawo musu sababbin abubuwa a wannan sabuwar shekara.
So tabbas. Sosai. Sosai.
To da farko dai yanzu za mu je ga dukkaninmu nan da muke a ciki ga sabuwar fuska, za mu fara da gabatar da kanmu. A farko dai sunana Badar Sani, wanda kuma zan kasance a cikin wannan shiri na Idon Matambayi Podcast. Daga kuma ɓangaren dama na akwai
Lawan Garba na Maka Fage.
To sai kuma tsofaffin hannu.
Da So duk wannan zolaya ta kuma bata dai a cikin tsarabar sabuwar shekara, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Masu kallo kun saba gani na wato Muhammad S.
To ai ka san yau ranar murna ce.
Awal.
Tare da ni kuma Musa Ado Musa, amma ina ji Badar yunwa yake ji, ya ce ɓangaren daman shi kuma a ɓangaren dama kuma ya kalli na maka ya kira su. Kaga kila alamar bai karya ba kafin ya shigo nan.
Sai dai gashi nan kuma su masu gabatar da abun nan ruwa kawai suka bamu.
Ba a ajiye mana kayan taɓa kalashe ba.
shayi ba.
To dai ina ji Badar yana kira.
Yanzu Musa, kai a matsayinka na producer ɗin wannan, kai za mu kalubalanta kenan.
To ai kai ne director kuma.
Yanzu ai ga Malam Hassan shi ke bayan fage.
Eh to a yanzu a cikin fage kuma kai ne kake director ɗinmu.
Ko ba haka ba?
To ai kun san duk zan karkare wannan ana cikin shagali na murnar sabuwar shekara.
Ba tune-tune.
To, yawwa, kuma da a cikin nishaɗi ake nishaɗi, za a ji abubuwa kala-kala.
Tabbas.
Gaskiya ne.
Tabbas, tabbas.
To kamar dai yadda yake kasantuwar muna ta magana sabuwar shekara, inda duk inda ka zagaya a faɗin duniya za ka ga cewa ana shagalin wannan cikar sabuwar shekara ta 2026 da ta shigo, inda muka kammala da shekarar 2025. Wanda hakan ya sa wannan zaure na wannan shiri na Idon Matambayi Podcast ya ce to wannan ranar da take ranar 1 ga wata, ranar farko, za mu yi waiwaye game da abubuwan da suka faru a shekarar da ta gabata, wato shekarar 2025, inda abubuwa da dama sun faru a sassan duniya, musamman ma kuma a nan ƙasa Najeriya, inda za mu ɗauki abubuwan da duk suka wakana a ciki tun daga 1 ga watan Janairun ita shekarar 2025 da ta gabata har kawo zuwa Disamba.
Disamba.
Inda za mu ɗauki tunda abubuwan da yawa ko kuma Malam Hassan sai dai mu ɗauki
Kaga masu hikima da masu ce waiwaye a dan tafiya,
A
tafiya.
ko ba haka ba?
Gaskiya ne, ƙwarai da gaske.
To kaga yanzu a cikin waiwaye ɗin nan za mu ga kenan shin akwai garan bawul ko kuma akwai dai wasu abubuwan da suka kamata a ce an jinjina ma shekarar da ta wuce bisa yanayin jagorancin wa'anda suke jagorantar mu kenan, ko in na fahimce ka.
Abubuwan da suka jibanci al'umma, tun da dama kaga a cikin zauren mukan kawo batutuwa ne mu tattauna su domin a faɗakar da al'umma da kuma nemo mafita da ba da shawarwari a ciki.
Tabbas.
To kaga kamar yadda na faɗa, abubuwan da duk suka gudana da ya shafi ƙasa. Za mu ɗauko su ɗaya bayan ɗaya tun daga watan nan kamar yadda muka ambata, mu tattauna su mu ga ya suke.
Da kuma wane irin ci gaba za su kawo a shekara ta 2026 da muke ciki yanzu. Tunda ka san dama masana tarihi suka ce abin da ya faru a baya ana bibiya shine domin gyara gaba.
Tabbas, tabbas.
To ina ganin abin da za mu yi, za mu fara da kai tsaye mu tafi cikin watan Janairun da ya gabata, inda nan ne a farkon ita shekarar. Wanda kuma shekarar dai sai dai mu ce alhamdulillahi ta riga ta fara da ƙalubale da dama gaskiya.
Sosai.
Inda sauye-sauyen da ita gwamnatin tarayya ta shigo da su na tattalin arziki, wanda su ne da dama suka haifar da matsalolin hauhawar farashi, wanda al'umma suka shiga yanayi da ake ganin tsadar rayuwa ta riga ta shigo domin a kawo gyara. Gwamnatin tarayya ta bayyana dama cewa za fa a shiga cikin irin wannan yanayi, amma kuma an yi ne domin a kawo gyara, a gyara gaba.
Wannan matsi.
To a wannan shekarar idan muka duba za mu ga cewar, S Awal, za ka ga shekara ce da hauhawar farashi ya dinga ƙaruwa. Duba da kuma a lokacin gwamnatin tarayya ta shigo da irin sababbin dokoki na haraji, wanda al'umma da dama kama daga kafafen sada zumunta sun yi ta ƙorafi da bayyana irin halin da suka tsinci kansu. Shin yaya kake ganin a ita wannan, duk da ba ma fatan a ce an maimaita a sabuwar shekara, gwamnatin tarayya ta bayyana cewa wannan shekara ce za a fara cin gajiyar wannan gyare-gyare?
Cin Ina kaga kenan musamman abubuwan da suka faru a Januwarin shekarar da ya wuce, in muka duba za a ce okay, gyara aka yi kenan ko? Kaga mutane da dama sai suke ganin cewa ai shi in aka ce gyara, so kaga dole lokacin da ake gyaran nan ko da na gini ne, to za ana ɗan fuskantar ƙalubale. Balantana a zo a ce saita ƙasa ko kuma saita wani tattalin arzikin ƙasa, dole sai mutane sun ga ba daidai ba. To amma ni sai nake kallon mafi yawanci in ka duba ta wata mahangai za ka ga tsarin da ake biyowa da shi ne ko kuma tsarin da ake bi don yin wannan gyaran ne ba a bi tsarin da ya kamata. Ka gane? Saboda idan kana jagoranta al'umma, kai a matsayinka na jagora dole sai ka dinga duba wani mataki, yanayi, shin Wannan abun zai yiwu ka yi shi ga baki ɗaya ko zai yiwu ka yi shi tsaka-tsakiya yanda dai mutane za su samu sauƙi.
yanayin da al'umma ake ciki.
Kuma yanzu ka ga kamar magana haraji, in ka duba gaskiya duk wannan abun a je a dawo kon gaba kon baya ya fi shafar talaka direct. Ka gane? Saboda kaga a Najeriya har sai da aka zo aka koma wani mataki na da kaga akwai high class, middle class, low class.
Class.
Ka gane? In terms of mutane yanda suke tafiyar da
rayuwa da waye.
Al'amuran
rayuwa da al'amuran rayuwa da sauransu. So sai da ya zo ya koma kuma kawai daga high class ɗin nan Sai mai kuɗi.
daga talaka sai mai kuɗi.
Ba tsaka-tsakiya.
Ya zama Tsari biyu babu tsaka-tsaki.
Abubuwa sun rikice.
Saboda me ya kawo haka? Saboda rashin tsari. Ka gane? Saboda kuma shi duk kowane irin abun aka ce ba tsari, to gaskiya dole a dinga ganin ba daidai ba. Ta wani fannin, ka gane, shi talaka zai riƙa duba to shi harajin nan da ake ta ƙaƙaba mashi, ka gane? Shin ta yaya yake amfanar shi? Ka gane? Saboda in ka zo ka duba wannan five social amenities da ake cewa talaka yana buƙata ko ba komai ya same su.
More rayuwa. Na'am.
Abubuwan more rayuwa ko?
Gaskiya ne.
Sorry, wani sa'in ne sai turanci. Ka gane?
Abu Ingila, Ingila ne.
To,
An ce taɓa kiɗi taɓa karatu.
To talaka bai same su ba. Ka gane?
Gaskiya.
Kuma ka zo kana ƙaƙaba mai haraji. Ka gane? To sai ka duba ta yaya, ta wane hanya, ta wace kafa, me harajin nan, a wane irin amfani harajin nan yake mashi.
Ko kuma ka duba idan ka zo da shi, ka zo masa da tsarin da zai biya ba tare da ya sha wahala ba.
Ka dai ji batu.
Ka san da yawa mutane, musamman idan gwamnati ta zo da irin waɗannan abubuwan, za ka ga ƙalubalen da ake sa wa gwamnati shine me kika yi mana na sama mana sauƙi ko wata mafitar da za mu iya amfani da ita mu dogara da ita kafin wancan hanyar da kike nema mana ta sauƙi ta zo. Amma mafi yawanci sai ka ga kawai an kawo abu ne ba tare da an yi tunanin ya za a samo wa mutane mafita ba.
Kai tsaye.
Gaskiya ne.
Kaga kamar yadda ka ce haka, in ka duba ma mafi yawanci yanzu kamar ƙasa irin Najeriya, ka gane, wanda ake fama da mutane da suke fama da rashin ilimi. Ka gane? Musamman yanzu da aka samu ci gaban technology na social media haka da sauransu. Mafi yawanci, ko kuma in ce ma arewacin Najeriya, mafi yawanci za ka ga ai wasu da suke hawa social media ko Facebook ko wani abu ba fa zuwa fannin sanin labarai ko kuma ya ƙasarsu take ciki ba. Kawai za ka ga wasu abubuwan shiririta ne. To shi yasa tari da yawa sai ga mutane sun ga abun dangas.
Ka gane? Su kawai wasu suna ganin abubuwa na faruwa ne, wasu ma sai abin ya fara faruwa ko wani abu sannan, ko ta dalilin wasu da suke irin abubuwa na skits. Dan ba zan manta ba, kaga ko wannan platform ɗin ai mun yi wani skit kwanaki wanda fuskar kana ciki. Kaga yadda ya karaɗe. Abin da zai baka takaici, mutane da yawa suna magana da yake skit ɗin an yi shi game da haraji ne. Wannan tax reform ɗin nan. To mutane da yawa suna cewa ai su sai da suka kalli wannan skits ɗin
Suka ɗan
fahimci abin.
sannan suka fahimci ma ina aka sa gaba.
waye, suka ɗan fahimci wani abu. Kuma ka san wani karin magana wai ana biki a gidan sukare, ya ce
Ya ce
mu gani a ƙasa.
Mu gani a ƙasa.
Gaskiya ne.
So idan kana so ka karɓi abin hannun mutum, so ya gani a ƙasa, alal aƙalli abin da yake faruwa shine zaka ga a da yawa talakawa suna da biyayya. Kaɗai dai shine rashin yin aiki wanda zai nuna a samu nutsuwa, a samu gamsuwa, a samu aminci da yadda. Kamar mutum ne da matar shi yana cewa ba shi da kuɗi, amma ta ga yana sa manyan shaddoji, manyan takalma, ka gane? Kuma ita tana ce mai, yana ce mata ba shi da kuɗi, kuma ana shan miyar kuka, ka gane,
A
gida.
Ba ɗan kifi, ba ɗan nama, amma kuma ana jiyo labarai shi ita in ya fita ana gano shi a can irin wuraren nan irin naku.
Wuraren shaƙatawa na zamani.
Wani su Musa Ali Musa za a ce, ka gane ai. To kaga ba zai samu nutsuwa ba, za ta samu nutsuwa ba.
Sosai.
Amma a yayin da kullum ko da ba masu cewa ba a gaya wa mace albashi, ta ga dai ana walwala da jin daɗi, ran da ka ce ta yi abu kaza da gudu za ta yi, ran da ka ce abu duk irin wannan za a ga idan ana sauke nauyi yanda ya kamata. Ƙasashen duniya, in ka ɗauki Ingila, kamar irin su Musa Ado Musa da suke fashin baki akan harkar wasanni, za a ga manyan 'yan bal suna kokawa wajen biyan haraji a ƙasashen Ingila. To amma kamar yadda kowa ya sani, ana gani a ƙasa. Ba matsalar wuta kamar yadda ka faɗa, ba matsalar ruwa, ba matsalar asibiti, ba matsalar ilimi. Ka gane? Sannan tsaro. Ka san komai sai da tsaro.
Ya inganta. Ka dai ji
A aka ce ba tsaro ai addinin ma ba zai yiwu ba.
Gaskiya ne. Komai ya lalace.
Neman kuɗi ba zai yiwu ba. Ba wani abu da zai yiwu aka ce ba tsaro. So kawai shawarar da za a ba shugabanni shine su ringa yin abin da talaka za su samu nutsuwa. A ringa jin shugaban ƙasa ya sai jirgi kaza naira miliyan kaza, an sai mota kaza naira miliyan kaza, an gina gida kaza. Yanzu in ka duba za ga gwamnoni kamar wani gasar gina gida ake yi.
Gina gida da gasar sayan mota.
Ban sani ba Ko ƙalubale aka ce musu gidajensu ba su da kyau ne na gwamnoni haka, kamar jihohi na arewa haka za a ga ana ta kankare gida kamar na gasa haka.
Bayan Bayan gidan ma, comrade, za a ga batun mota, saboda ba zan manta ba a satin can da ya wuce, ba dan ko wani daga cikin ku ya gani wata mota da gwamnan Katsina ya so. Kaga in ka ji kuɗaɗen ta misali, kaga so whereby kuma ga jihar ka, kamar yadda kai magana, tsaron nan shine babban ƙalubale.
To ai- Ya ce shi matashi ne, ai ya kamata a ce yana shekara 56 bai hau mota ko kuma ya kashe kuɗin da yake da shi ba. To in ya ce 60 ko 70 ake ai, daga an yi 60 ko 70 mutuwa ake.
To amma Musa ai ba katse ka ba, abin da zaka duba zaka gani kusan a tsarin gwamnatocin da muke da su, zaka ga gwamnati tana ware musu abubuwan more rayuwa da ma take siya musu, kuma daga ciki har da motocin da ake siya musu masu tsada da makamantan irin wannan.
To ya kai lokacin da ya kamata a ce ya hau wannan a cewarsa.
Ina ganin bai kamata suna tsaya ɓata lokacinsu akan irin waɗannan abubuwan ba, tunda an zaɓe su ne domin a su kansu talakawa.
Za su
Shi gwamnan Katsinan, in baka manta ba, a makon da ya gabata da ya ziyarci gwamnatin Kano inda ta kaddamar da dakarun cikin gida, zaka ga ai yayi magana yana cewa dan al'umma suke, kuma al'umma suke, wasu al'umma suka zaɓe su. To kaga a nan da kansa ya magana inda za su mayar da hankali. To kaga ba batun a fito a ta wasu abubuwa.
Yawwa, ka abin ya zama faɗi a baki amma babu aikace. Mr. Badaru, wannan sai ya tuna man sai ya tuna man da can baya, ba zan taɓa, ina ga duk cikin ku sun ga wannan takaddamai da aka dinga yi a majalisa da wannan a wannan rep ɗin dan gidan El Rufai, something Bello ko kaza kaza.
Amma ba laifi bane,
Bello.
Kaga shi kanshi ai a matsayin shi na wanda yake jagoranta al'umma, da kanshi ya tashi ya kawo wannan korafin cewa is high time wannan motocin da ake canza musu da dai sauransu kaza kaza ba su bane madubi, ko kuma ba su bane, ba shi bane abin da ya kamata su mai da hankali. So kaga tun a lokacin gaskiya na ga irin wa'annan mutanen su suka cancanta da jagoranci da dai makamantansu.
To kuma wani ƙarin haske ma, ba laifi ba ne in shugaban ƙasa ko gwamna ya hau mota bulletproof, ka gane, latest.
Domin tsaro.
Ka gane abin da ke nufi? Amma misali shine in aka iza waƙa Sai ya iza ƙafa. So idan har gwamna zai hau irin wannan motar mai daraja, to alal aƙalli kuma an shigo cikin talaka a ga su ma suna walwala.
Amma kamar yadda ka ce ba laifi ba ne.
Amma a ringa samun What I'm saying,
wannan ya hau tabbas ni kaina, amma in babu rami me ya kawo rami?
To kaga inda mu muke da ƙorafi.
Talaka wanda ake talaka shi, okay, ina zai samu bulletproof ɗin ya hau, ka gane? Abin da muke kallo idan tabbas, ka gane, ko da ake cewa 'yan adawa ko mahasada ko wani abu nan, ka gane, shi fa akwai abin da inda an yi duk ba za a kai wannan gabai ba. Ka gane? Ina kallon ya kamata a ce an samu wannan ci gaban da gwamna za ka fita saka kai ko wani abu ba tare da ka je ka hau bullet, ka shiga wata bulletproof ko wani abu.
In dai ka inganta yadda talakawa za su tsare.
Shi ne ai kaddara ma yanzu ka kalli convoy irin na shugabannin ƙasashe, ka ce America, ka ce Rasha, ka gane, a North Korea, ka ga wasu irin motoci kamar kawai daga sama suka faɗo, ka gane, ba ma a duniya aka yi su ba, ka gane, ƙarshen technology kenan a ce kawai. To amma abin da nake faɗa shine idan gwamna ya ƙoshi, talakawa su ƙoshi. In gwamna yana cikin walwala, talakawa, in gwamna ya tsare kanshi, to ya tsare talakawa.
Ya tabbatar ya sauke nauyinsa na tsare.
In ya hau mota, in ma da gwal aka yi ta, to alal aƙalla in talaka yana cikin nutsuwa, to wannan duk ba zai zama matsala ba. Akwai wani shugaban ƙasa a Saudi Arabia da ya taɓa cewa idan akwai talakan da baya cin abin da yake ci, ya fito ya magana. Shugaban ƙasa misali wanda yake da jagoranci na gari gaba ɗaya kamar Saudi Arabia, ma'ana tufa ce yana ci kana ci, laban ne yana sha kana sha, kaza ce, nama ne, ka gane, inibi, tufa, duk wani abu na rayuwa. Sannan wuta ma ba magana ta ake yi ba. Yanzu ko kansila bai isa ya fito ya ce maka idan akwai wanda nake jagoranta.
Mataki na farko.
Mataki na farko kansila.
Matakin shugabanci.
Wannan shi ne ma a cikin ku yake.
Kaga to.
Kusan ko da yaushe kullum
To kaga ba wani wanda ya isa yanzu ya fito ya ce ma idan akwai wanda yake hawa irin motar da nake baya iya hawa irin motar da nake hawa. Kake maganar gurin kwana, kake maganar sutura, kake maganar karatu, ka gane, makarantu ma an raba.
Asibitocin kula da lafiya.
makarantar Talakawa daban, ta masu kuɗi ko masu gwamnati. Ka haɗa kuɗi da gwamnati. Mu kuma ba baƙin ciki muke yi ba. Kawai abin da muke nema shine a samu daidaito. Ba daidaito kuma lallai in ka kwana a AC sai na kwana a AC ba. A'a, in ka kwana a AC, ni ka sa min fanka. Shikenan, kawo wutar da zan iya sa fanka. Ka gane, tunda ayi
A samu daidaito, kowa daidai iya matsayinsa.
Alhamdulillah, alhamdulillah, shine abin da nake nufi na.
Wannan aka yake kaga.
Eh, na'am.
Ka ga dai a dai tura wannan tsarin da ake cewa da garin ku ake tuwo, amma ba a baku ku ci ku koshi, sai dai a yan muku.
Gaskiya ne, mai doki ya koma kuturi.
Ka gani? To
Gaskiya ne.
To Awal, ina ganin za mu matsa dai a cikin, tunda muna cikin watan Janairu har yanzu. Akwai batu da aka dinga samu na fashewar tankan mai wanda ya dinga haifar da asarar rayuka a wannan lokacin. Wanda kusan tun kafin ma a shigo 2025, a shekarar baya 2024 aka fara samun yawaitar abin nan. Amma an samu wanda za a iya cewa yana daga cikin manyan da abin ya yi muni sosai da sosai, shine wanda ya faru a watan Janairu na nan a jihar Neja da aka yi.
A Dikko Junction kenan, nan Suleja ba?
Yawwa, kaga an samu asarar rayuka wanda abin da dama.
Sorry, wajen Ma Dikko Junction ba under Suleja ba ne. Under Tafa ne.
Tafa ne ko?
Tafa ko Gurara. Ka san suna da irin Emirates haka, suna Emirates zone, masarautu. So Suleja da Tafa da Gurara duk suna under Emirates Ne.
Makwa ina ne? Ko ba?
Makwa? Makwa shi ma Niger State ne.
Okay, to,
Ka gane? Makwa shi ne can wajajen su Bida, in kai wajajen su Bida haka misali. Ka gane? So amma Dikko da Suleja da Tafa, Dikko, Suleja, Tafa duka under Emirates ɗaya ne. Kuma kamar inda yake magana wannan dai wanda ya ai wannan wajen ma Dikko Junction ɗin nan kusan abin nan zan iya cewa ya zama ruwan dare, wannan faɗuwar tankan mai.
Tunda kaga kusan hanya ce da dama take sadar da tankokin man da suke rarraba, musamman suke shigowa da su jihohin arewa.
Abin da ke faruwa ai akwai depot. Daga Dikko ɗin tafiyar da za ka yi kilometers, ina ga I don't think ko ya kai kilomita 5 haka ko daga Dikko Junction ɗin Da za ka ƙarasa inda depot ɗin yake. To shi
Kaga kenan ya zama cibiyar ɗaukan mai da dole za a samu zirga-zirgar su. To wannan abu kaga ya kusan karaɗe a Najeriya sosai da sosai, faruwar irin wannan abun, wanda kuma abin mamaki a mutanenmu da dama wasu ma abin bai ritsa da su ba, su suka kai kansu. Sakamakon ana samun irin waɗannan abubuwan, zaka ga mutanenmu suna zuwa irin ɗiban man da ya faɗi. Wannan ma ya haifar da matsalar da ta sa aka ƙara samun afkuwar rasa rayuka da dama a ciki.
Sosai, eh, ai kan mu mai da mu baya ga magana kamar shi fa duk wannan abun sai ka tambayi kanka, shin wai ya za a yi tankan mai, tankar da ta ɗibo mai sai ta faɗi, wanda kuma mun san wannan abun explosive ne, Da hatsari
wanda yake da hatsari.
Saurin tashi.
Da saurin tashi. Kamar ma yanzu dai ina kallon man fetur, kila in ka diba za ga ya rage, an rage mai ƙarfi.
Ba kamar irin na da ba.
Yawa, dan da ba zan taɓa manta ba, ina ƙarami an taɓa aike na sayan kalanzir. Na mance around kamar dai wanda ke wannan lokacin ina ga kamar Abacha ne. Ka gane? So an Yawa, so ka san akwai lokacin da
Wajen 99 kenan.
99 ya gama ai. 98 Abacha ya rasu.
Yawa, ka gane, ina dai ƙarami tabbas, ka gane.
99 ai, Ko dai Abdulsalam Abubakar ko kuma
Obasanjo.
So ba zan manta ba, akwai lokacin da aka ce an ɗan samu wani akasi cewa tankar kalanzir ko ta ɗauko wannan ne da sauran wannan ɗin, tankar da ke ɗaukar kalanzir ko ta ɗauko fetur ne ko ya aka yi dai da sauransu. To he kalanzir ɗin aka zo aka dinga saida mutane shi, wanda har rusho mutane aka yi ta gobara a
Aka
Lokacin ana amfani da irin su risho da irin fitilar kwai
gidaje. Da fitilar,
Fitilar
wanda kusan a wannan lokacin ne ma idan zan iya tunawa, zaka ga koda ana amfani da fitilar kwai, zaka ga koda irin da babur da mota za a ce ba za ka wuce ta kusa da wajen ba.
Ka gani?
Amma ka ga yanzu kusan zaka ga ga mai soya awara, ga mai siyar da fetur ana zaune.
ga sai ga mai sayar da fetur, Ko kuma ka ga can an ɗan kunna wuta ana ƙona wasu abu, ga mota an faka, wanda da ka ga na da yana da ƙarfi. Ba za ka wannan. So haɗarin da za ka duba cewa a'a, shin me ya janyo da mutane in tanka ta faɗi sai su ce wai bari su je su kwashi ganima ko wani abu, ka gane? Wanda akwai, ai ba mu kaɗai bane ƙasar da ke da man fetur, ko?
Gaskiya ne.
Akwai sauran ƙasashe da za ka ga duk suna wannan. Shin me yasa, abin da za ka tambayi kanka, me yasa a can an samu irin wannan haɗarin ma tukun talakawa ba su rugawa su ɗauki mai ɗaukar drum, mai ɗaukar tanki, jarka da sauransu cewa za su je su kwashi ganima? Ka gane? Ya aka yi ba a samu wani abu da zai zama ya cire tunanin talakawa daga irin wannan abu? To kaga in muka duba za ka ga cewa ai wannan amsai ba ta wuce wannan rashin daidaiton, kamar yadda kamar da ya magana cewa ya kamata a ce akwai wani daidaito. Idan har ana samun shugabanci ko jagoranci na talaka is contented, irin ya wadata da abin da shugabanni suke mashi, duk ba za a kawo wannan gaɓai ba.
Ma'ana dai akwai talauci dai. Akwai talauci, akwai jahilci.
Fine. Jahilci.
Sannan motocin ba su da inganci.
Ba su da inganci.
Sannan hanyoyin ba su da lafiya.
Ka dai ji batu.
Ka gane? Sannan kuma akwai wani abu na kamar da aka gano daga baya wanda a iya yaba wa gwamnati na overloading. Shi kanshi man ana zuba shi ya wuce kima.
Ka dai ji batu.
Wanda matakin farko, in ban manta ba, bayan na Jigawa da aka yi, kaga mutanen da suka rasu. Sannan kuma wanda aka ɗan suka ɗan faffaru, sai aka sa doka a ɗan rage yawan man saboda a ɗan ƙara ragewa. Sannan kuma a samar da motoci ingantattu. So babban matsalar dai shine, gaskiyar magana, hanyoyin ma ba su da kyau.
Ba su da kyau.
Sannan motocin ma ba su da kyau. Direbobin ma kuma wasu ba ƙwararru ba ne. Dalilin shine da yawa za ka ga haɗurra, in kana jin rahoto za ka ga babban matsalar shine ganganci, overspeeding, ka gane, reckless driving, gudu na wuce sa'a. Ka gane, ka ga mai tankan mai yana gudu kamar sauran tireloli, wanda shi ya kamata ya yi tafiya da sauran da wata kulawa ta musamman.
Ta musamman ne.
Ka gane abin kamar caja ce a ce super fast charging ko wani abu.
Sannan,
To kai in tankan mai ne, ya kamata ya zamanto kana mai da hankali da nutsuwa fiye da, saboda kai abin da ka ɗauko is explosive kamar yadda ka faɗa.
abin da kake ɗauke da shi
So yana buƙatar kulawa, yana buƙatar taka tsantsan. Sannan kuma su kansu talakawa, kamar yadda ka faɗa.
Sorry, kakai kafin kai nisa game da su kansu direbobin, tunda mun zo wannan gaɓai. Direba, kaga akwai abin da a society ya zama wani babban haɗari, ka gane, wanda kuma mafi yawanci yanzu direbobin nan zaka ga matasa ne, kuma matasa mafi yawanci suke ta'ammali da ƙwayoyi da shaye-shaye. A cikin wannan direbobin still, saboda ni ganau ne.
ba jiyau ba, za ka ga wasu gaskiya suna mu'amala da ƙwayoyi, wannan abin shaye-shaye haka ko wani abu.
Wato sai an ɗan afa kenan ake hawa.
Yawwa, ka gane?
Mutumin da ake buƙatar ya zama yana cikin nutsuwa, Shine sai ya gusar da hankalin kuma zai hau
Ka gani? Mafi yawanci za ka ga shi ma wannan wani abu ne da ke ba da gudunmawa ta fuskar haɗari da sauransu.
Kuma wannan na daga cikin matsala ta enrollment. Virtually duk wani matsala da ake samu a Najeriya shine rashin ajiye ƙwarya a gurbinta. Inda za ka ɗauko wanda ya iya aikin na mota, ƙwararre wanda ya san, da rashin bin dokoki da rashin abubuwa, ko babban matsalar da duk jahilci ne. Akwai, bana mantawa, da yawa abubuwa na hygiene a makaranta muka koya a baya-baya, aski da sauran wasu abubuwa, lungu da saƙo na jikinka da yadda ake
Haka tuna man da in kai wannan subject ɗin da ake PHE.
PHE, ka gane?
Tabbas, tabbas.
So da yawa za ka ga
Physical health education.
Health education,
yanzu in ka je ƙasashen waje da suka ci gaba, za ga yaro ana koya mai ya san maciji, ya san kunama, ya san abu wanda yake kaza a makaranta, duk in ya gan shi ma guduwa zai. To da Allah ya sa mutanen Yawwa, so jahilci ya yi cilakanmu duka.
Saboda ya san abin cutarwa ne.
In ji malam da ya yi waƙa, ka gane? Ma'ana ba abin da yake ruguza al'umma ta lalace, ta watse, ta wargaje, shine jahilci. In dai mutane suka zama masu ilimi, masu tunani, ka san babban matsala in mutum yana da ilimi, to zai samu tunani. Ma'ana kamar wani rationality da solving problem. Wata rana an yi gobara da daɗewa a wata kasuwa, sai ga irin kamar chopper ɗin nan mai kashe gobara. Sai wasu suke cewa ai daga China yake. Sai wani babban mutum ya kira su ya ce, "Ku ringa yin tunani mana. China, daga Kano zuwa China tafiyar kusan awa 40 da wani abu ake. Saboda haka sai kai wajen kwana 2 a jirgi mai gudu."
Kana hanya.
Eh, ba wai Eh, jirgi wanda zai tafi kamar kafa 60,000 ko 40, ka gane ko?
Transit.
Wanda zai tafi ba za ka iya ganin shi To wanda zai iya irin wannan gudun na haske, sai ya kusan kwana 2 ko wani abu mai kama da
Ba za ka gano shi ba kwata-kwata.
Yana tafiya.
haka. Ka gane? To ya ce to kaga inda suna da sun san me wannan chopper ɗin, yanda yake tafiya, kilomita nawa yake ci. Kana gani zaka san wannan ko dai daga Gezawa ya taso ko daga Kura.
Saboda shi ma baya
Yawwa. To irin wannan za ga da manya da yara an dakushe tunani wanda baka iya sauri ka yi tunani mai kyau saboda rashin ilimi, saboda yunwa, saboda fatara. Ka gane? Da sauran abubuwa. Amma idan da a ce mun samu ilimi mai kyau, ai kana ganin tanka ta faɗi, na farko dai in ka gudu ka sanar da jami'ai da za su zo su kawo ɗauki. To su kansu ba su da kayan aikin da ake buƙata. This is the problem, ka gane? Ma'ana shine yanzu safety da ake buƙata, ka je fire service, mota nawa suke da ita, kuma mai cin ruwa lita nawa, kuma mai ɗaukan kayan sinadarin kashe gobara, kuma gobara ta mai. Ka gane? Gobarar wuta kala daban-daban ce. To ita kanta ta mai abin da ake zuba mata na daban ne. To kuma akwai
Na.
Batu kaga na kayan aiki a nan.
Na kayan aiki da
Ya, wannan haka yake.
Kusan a iya cewa ma abin da shi kan shi maganar da kai na wannan da suka ga jirgin da yake kashe wuta, kusan abin mamaki ne, bakon abu ne da babu shi yasa suka kawo haka.
So kuma
Kaga kuma A motocin ma ba mu da wasu kayan aiki na zamani da ake da su.
Kuma kamfanin ma ba na Najeriya bane ai. Ƙwarai da gaske.
Masu hikima da masu ce jahilci ya fi hauka.
Gaskiya akwai wannan ƙalubalen.
Ya fi hauka da yawa.
Jahilci ya fi hauka.
Za ga an yi gobara sai an ka ɗauki daga maybe kamar airport, tunda kaga maybe ana ƙoƙari a samu international standard. Tunda international airport ka ce kana buƙatar manyan kayan aiki, to in wata gobara ta tashi duk kayan kashe gobara sai su kaza, da an zo kuma minti kaɗan in ta ɗan fesa za a ga ruwan ma na daban ne, saboda akwai sinadaran da ake buƙata su kashe gobara.
Sosai.
To wannan shine.
Kaga comrade, wannan sai ya tuna man ai in ka tura batun cewa tanka ta faɗi, gobarar da man fetur ke assasa da sauransu, ai a unguwanni ma, a gidaje, wanda irin wannan ya sa har mutane da dama suke tunanin sometimes su ma fire service ɗin sai ka ba su cin hanci ko wani abu. Gobara takan iya tashi wani wajen, Wanda a cikin unguwanni wanda ana buƙatar taimakon gaggawa daga fire service da sauran. To wani ma sai 'yan unguwa sun yi ba da haɗin kai, sun ba da gudunmuwa, Amfani da omo da sauran, sun kashe ta, sannan can kaga fire service sun zo da
sun kashe. Sun iso.
Duk dai rashin ɗaukar
Kaga dai maganar da yake ta rashin kayan aiki.
Kayan aiki
Kayan aiki, rashin su kansu ƙwarewa da kuma yawan wadata, saboda idan ka duba a tsakanin al'umma sai ka ga daga unguwa kaza zuwa kaza tafiya mai nisa baka samu ma ita kanta cibiyar kashe gobara ba.
To kaga duk wannan yana daga cikin matsaloli. Sannan duk mai mota yanzu misali akwai first aid da ake cewa, da yawa za ka je guri ba first aid box, ka gane? To motoci an ce ku sai fire extinguisher. Wani zubin ko da ɗan taimako ne, ko da ba ku ba, ku taimaka wa jami'an da sauransu, duk za a ga akwai
Duk abin da zai zo taimakon gaggawa na wurin da za a fara daƙile abu.
To kaga
Wanda za ka ga kusan a gidaje ma yanzu duk ba a amfani da irin waɗannan abubuwan. Yawanci in ka ga irin wannan sai dai ka je irin asibitoci na gwamnati, kuma su ma in ka je asibitocin da makamantan irin wannan za ka ga abu ne da ba a bashi kulawa ma, ba ma ya aiki saboda ya jima shekara da shekaru ba a taɓa shi ba.
Shekara ta zagayo amma baya cikin lissafin ma da za a fitar a ce za a yi gyara.
Kusan kaga har a cikin motocin hawa ma ana so akwai irin waɗannan abubuwan a gida da kake da su.
su fire extinguisher su
To amma za ka ga wata motar ma sai ka ga ita kanta kullum cikin hayaki da makamantan irin wannan, amma ba ta da
Ai na yi wannan da kai maganar kamar cikin motoci, na yi wani da na yi na ɗan taɓa wani course, wani certificate akan mechanical engineering. A haka sai na yi wani course da ake kira road regulation techniques. So under road regulation techniques ɗin nan za ka san akwai abin da ake kira adequate light and ventilation, wanda kamar muna waje haka wanda kaga ana buƙatar wadataccen iska da haske haka irin. To akan batun mota ma haka, misali za ka ga okay cewa a cikin motar ka ya kamata a ce akwai su fire extinguisher da dai wasu abubuwa haka da dama, dan na ɗan mamanta sauran. To yanzu motoci da yawa kai za ga wani ma in direba ne fa, amma road safety da ya ko kuma irin VIOs nan wanda ya shi ya je ya yi abin a ilmance, ka gan shi an ɗauke shi aiki da sauran, in ya zo yana tambaye ka wani kai, saboda kamar magana da kai ta jahilci da sauransu, mutum sai ya zo ya ce ma, "Me ya kawo kana wani tambaya na akwai ina da ashana ko ina da wani lighter ko ina da wani abin
Suna da yawa.
A irin
kaza?"
Kuma ma ba wani abu ba cinya ba kuma kafar baya.
reza, allura.
Shi kan shi road safety din, shi ma in za a je a caje motar shi ta gida, za a ga akwai.
Magana
So kaga safety without safety, motocin su ka je ka gan su very sorry, a yi haƙuri.
Ah, no, ai gaskiya in ta zo a faɗe ta.
Za ka ga To an ce safety, kai ma motar taka ya kamata a ce duk abin da ake buƙata akwai. Da in ya ce ma akwai fire extinguisher, sai ka ce to kai ma mu ga motar ka. Da an kuma misali
To kai ka san sai an kai ruwa rana kan mara.
Learning by example. Leader should lead by example, kamar yadda ake faɗa. In wani abin kamar yanzu a wata tarbiyya da ake bayarwa, mai gida ba komai zaka dinga cewa ayi ayi ba.
Sosai.
In tsafta kake so ai, kai ka ringa yin tsafta.
Ka Da wannan magana da ake cewa da na gaba ake
Ka gane? In sallah kake so ayi, da na gaba ake ganin zurfin ruwa.
zurfin ruwa.
Wannan haka yake, tabbas.
Wala Allah wani in wani abu ya faru sai ya zama mai darasi, sai ya waye. Akwai wani mai kuɗi a ƙasar waje, yana so ya mai kuɗi, irin mai kuɗi kamar yanzu kuɗi ƙarshen kuɗi fa ba na wasa ba. Yana so ya koya ɗan shi kasuwanci. Amma ka san su yaron ya kai 18 baka tursasa shi da sauransu. Zo ka ɗauka ko da labari ne aka yi, it makes sense, ka gane? Ya ɗau kuɗi masu yawa ya bashi. Wuce aje a kashe. Aje ya haɗa party, aka yi sharholiya, ya dawo ya ƙara ninka mai wa'ancan, ya ce a kashe. Aka je aka ƙara shirya gagarumin party, aka yi hole, aka ji daɗi. Ya zo ya ce yaya an kashe? Ya ce ya ƙaro mai ninkin ba ninki. To kawai ana holewa sai shi manajan sai an sa hotel ɗin da suke wannan abun, an sa shi a kasuwa za a siyar. Sai manajan ya ce mai, to kai kana ta siyan kashe kuɗi a kama guri a yi waye, ka zo ka siya wannan guri. Ya ce nawa ne? Ga kuɗi over. Ya ce ai kaza ne. Ya ce to a siya. Ya ce Aka siya.
Aka siye.
A'a, ana siya kawai sai ga ba a yi sati an kawo mai kuɗi. Wannan gashi turn over ne na kaza. A ce a'a, ce to a ƙara nemo wani mana. Aka nemo wani aka siya. A kawai ya zama ɗan kasuwa. Sai baban ya manta da shi, je sun abubuwa sun fara.
Tunda ya an gama kafa shi akan kama.
Ya ƙi dawowa. Kawai sai ya neme shi, kai ya baka zo ba? Ya ce ai ni ma yanzu mai bayarwa ne. So this is it.
So, akwai darasi.
So yanzu in ka duba ko sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam,
Wannan darasi ne tabbas.
Sallallahu alaihi
akwai lokacin da ya ce ai aski, wani kadiya da ta faru. Aka dan samu dan tirjiya, ya shiga gida yake ga iyalin shi cewa mutane sun halaka. Matar shi take ce mai, me ya faru iyalin shi? Ai gashi gashi. Ya ce a to ai ina ba da shawara Ka je kawai ka yi. Sayyidina Rasulullah yana zuwa yana yi, kawai kowa sai ya kama yi kawai. So is it su safety su zanga samar da safety din akan kansu. Dan sanda ya ringa kare doka. Ka gane, dan sanda ya biyo one way, kuma shine wai in ka biyo one way kuma zai kama ka.
So
Kaga haka akwai cin karo da juna.
Yeah, kaga wannan sai yake nuna maka ƙofa ta inda corruption ya shigo.
That is it.
Yawa, da ka duba abin, ka juya, ka zagaye, ka zagaye, za ka ga ba komai bane.
To wannan kaga kuma shine wai a climax, sorry, a ƙololuwa ta musibar rugujewar duk wata duniya shine corruption. Ka gane, daga lokacin da za a ce ga abin da ya dace a ƙi, shi kanshi corruption ne. Ai akwai social corruption. Wai idan mutum ya zo ya gaishe ka, ba gaisuwar ce ta dace ba, ka gane, to yana so ya lallaba ne, kwanciyar bage ɗaukar rai. Za ga tana wani lambo, tana wani, ba wai kawai so take ta samu dama in ta cafa shi kenan.
To bari mu je ga batu na gaba tun da batutuwan da yawa.
Na'am, gaskiya ne.
Kusan har yanzu a watan Janairu muke, amma za mu tsallaka watan Fabrairu, wato watan biyu kenan.
Na'am.
Inda a shi a wannan watan ne a muka ci gaba da fuskantar ƙalubalen faɗuwar babban layin lantarki na ƙasa, wanda shi ma yana daga cikin abin da ya haifar da koma baya a fannin tattalin arziki, kuma wannan tsadar rayuwa da hauhawar farashi da ake ciki ya ƙara ninkuwa fiye da yadda ake zato, saboda kamfanoni, kasuwanci da dama duk sun tsaya, hatta manya da ƙananan kasuwanci sun tsaya, wanda zaka ga irin masu kasuwar nama ta Abbatuwa ya tsayar da su.
National Grid ko?
In ka duba za ka ga ɓangaren asibitoci ma abin ya taɓa su. Irin wannan ya sa jama'a sun ƙara shiga cikin matsi, wanda kuma ya faru ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, wanda kuma in muka kalli abin da gwamnati, yana daga cikin alkawarin da ita gwamnatin tarayya ta yi ƙarƙashin shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, cewa a shekaru 2 na farko za ta inganta wutar lantarki. To sai gashi a cikin shekarar 2025 ta kasance shekarar da aka fi kowace shekara samun ƙalubalen katsewar babban layin lantarki.
Zaka ji an ce ya faɗi. An ce ya faɗi kawai an san Wuta
An san.
A'a, ai tun daga sunan shi aka mai suna National Grid, sai a ce ya girgide.
Sosai sosai, haka ne daga shi.
Ya girgide.
Amma ai tambaya ta ma ni a nan ta farko. Shin wai a Najeriya ma kwata-kwata ina wuta take?
To kuma fa har sai da wa muke.
Da
Har sai da wuta muke.
Kusan Kusan kaga ribar da aka samu
Ko kuma ne.
Wannan magana taka ita ce babban abin dubawa.
a wutacen
Ka san idan mutum ya ce
Sannan kafin ka amsa mai ita, kamar still dai kaga in ka fa duba ko ina ga za mu tashi a zauren nan fa, za ka ga duk muna zagaye ne akan wannan abubuwa biyar na more rayuwa da talaka ke buƙata yanzu.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ka duba ka auna ka gani.
Haka ne, haka ne.
You see?
Ai bikin magaji baya wuce na magaji.
Ka gani?
Tunda dai rayuwar duk abu ɗaya.
Kusan duk sanda za a zauna tattauna matsalar ƙasa, to ba akan wa'annan abubuwan ne za a yi.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
In dai ƙasa irin Najeriya ce, ka daɗa ka ƙara wannan abubuwa biyar na more rayuwa har yanzu kan gaba kan baya ake ta yi.
Kuma za ka ga idan muka ɗauko tun daga fara shi kan shi mulkin farar hula kawai yanzu, kusan duk shugabannin da suka zo su ma dai da su wa'annan abubuwan suke mana kamfen.
Shine.
Duk wani abubuwa da za a yi, zai yi wuya ka ji an zo za a yi kamfen ba a yi maganar lantarki a ƙasar nan ba.
Amma Sorry, da ba na ji ana duk da dai ko wanda ake cewa zan maku famfon hura, zan maku
To ai ka matsalar duniya ka matsalar ake har yanzu bata canza zani ba. Ka gane wai da wanda ya ce zai ma famfon fura zai ma, da wanda ya ce zai baka wuta din, duk har yanzu labarin ne wuta, ruwa, ka gane, tsaro,
Tsaro, lafiya, ilimi.
A yanzu kamar ai gwamnonin suna gasar yin gadaje. Ana gasar yin gadaje.
To ai wannan shine misplacement of priority.
You see?
In ka kalli yanzu, ka kalli duk jihohin da suka yi gada, ka dunkule kuɗin da aka yi gada. Da za a je a dunkule kuɗin, za a samar da wutar lantarki da kamfanannika za su dawo, za su samu wadda aikin yi ga matasa, za su samar da tsaro. Saboda shi ita wutar lantarkin kanta, ka san an idle mind is a devil workshop. Duk yayin da mutum ya zama da safe ya tashi bai san inda zai je ba, ya tashi ba abin karyawa, ya tashi wai an ce wai wata waƙa, matarka ta haihu, mai baka ba shi da shi, kai ma baka da shi, ran nan da kai da ɓarawo shawarar ku ɗaya. So in ka duba za ka ga cewa a lokacin da talakawa ko matasa suka zama Ba su samu ilimin boko ba, ba su samu ilimin Arabiya ba, ba su samu tarbiyya ba, ka gane? To komai zai taɓarɓare.
Sosai.
Idan aka ce ba ba ba, to komai taɓarɓarewa zai yi. Amma idan da za a ce ana samar da irin wa'annan abubuwan, za ga an samu. Kamar yanzu tambayar da kai, to ina ma wutar take?
Shine.
Megawatt dubu kusan 15 ake buƙata ko 13,000 misali, ana samar da 6,000, an yi ƙololuwa 7,000 ko wani abu mai kama da haka. Ka gane abin da ke nufi? Sannan kayan hanyoyin da ake samar da wutar, ta ruwa, ta gas, ka gane, da su ɓangaren wancan uranium da sauransu, wanne muka samar sabo bayan na gas da muka yi tun bayan kuma na mai tsimman mara tsimman? Ka gane abin da ke nufi? Ainihi waɗanda aka tara. So kayan zai outdated. Kamar yanzu za a yi tsere ne, ka kawo wace mota, Badar, wanne ne yake harkar motoci ne, wace mota ce fast car da tafi kowace gudu? Tesla misali, tunda ita common,
Ita ce
Ita ce, Elon Musk, yeah, Tesla haka ne.
ta Elon Musk, ka gane ai. To ko to ka ɗauko wata wacce tafi kowace gudu, ka zo da wata wacce kuma akalla sai an buga mata iska ma tayarta ta sace, ka gane?
Ko sai an tura za ta tashi ma.
To ba shi ma a haka da Allah in za a yi tsere, da Allah in ka ce ga wanda, ai ba gaibu ka sani ba wannan kawai ka
Sosai.
Ko da ribas wancan ya jiya ya
Musa ya gama magana.
In ba kai wasa In ba kai wasa ba sai ya baka dama irin ta yaran na ce na baka ka je daga nan zuwa kaza.
Yawwa. To yanzu ka duba kamar da ka magana wuta, national grid zai ta girgidewa, saboda daman can a kamar wani wanda yake harkar zaman aure ne da waye, ya ce da yawa aure ana yi, daga ran da aka ɗaura auren a warware kuma auren yanzu. Kaga ana ɗaura auren To ai saboda kayan ɗakin da aka siya na ƙarya ne, lefen da ya na ƙarya ne, ka gane, wankan bikin na ƙarya ne, duk abin da aka yi ƙarya ce duka.
kuma a warware.
Tun daga zance ba har ɗaura auren.
Lallai fa aure.
Kaga ai
An ce ƙarya ba ta ado ko?
Ta kalmar nan da ake cewa tufka da warwara.
Ka da warwara.
Kana tufkewa amma kuma daga baya warwarewa kake.
Gaskiya da yawa matsalar wutar lantarki daman can akwai ta, kuma ba wani gyara da ake. Ka ɗau issue na Mambila, ka gane, wanda aka ce 90% completion ko 75% completion. Wata kafa ta je ta yi bincike, share gurin ma ba a yi ba. Ka ɗau case ɗin Obasanjo, how many dollars da aka ce an bayar akan matsalar wuta.
Lokacin wanda har ake ganin shi allegedly, ko ba haka ba?
Aka zo aka ce
Shi yana daga cikin abin da ya assasa husumar shi da mataimakin shi a wancan lokacin.
To ka gani? Ka gani, ka ɗau ƙoƙarin da a marigayi Alhaji Umar Musa Yar'adua a lokacin da aka kawo wani yunkuri na samar da wutar lantarki, da gangan da ganganci aka tsire abin, maganar ta zama ruwa, sai dai ka ringa jin tashin zance, wai ta yara, wai sai tashin zance.
Ka gani? Duka Tun ma dai ka ɗauka ba kamar tun tana NEPAn har ta dawo
To ai kakka ɗauko wannan badakala, ai wannan ƙarshen renin hankali ke.
Wannan Wasu abubuwa ne da
Ƙarshen wasan kwaikwayo kenan, ka gane? Ƙarshen rena wa ɗan Najeriya hankali shine maganar NEPA, ka gane? Ƙarshen renin hankali, ka gane abin da ke nufi?
Sosai.
Wani wayo da dabara, ka gane, in ka kalli harkar NEPA gaba ɗaya za ga shine ƙarshen renin hankali. Ka ɗauko Nitel ka buga a kai, ka gane, wanda wala Allah da yanzu muna da Nitel tamu ta kanmu, ka gane, sauƙin da za a samu da jin daɗin da al'umma za su yi ba na wasa ba ne.
Sosai.
Da wannan rainin hankalin na wutar lantarki is deliberate, ka gane, da gangan Da ganganci aka cefanar da ita, aka kawo TCN, aka kawo wani disco, aka kawo wani Chisco, ka gane, da iskanci da rainin hankali.
Da gangan.
Sai NERC.
Wai wayannan masu samar da wuta, wayannan masu
masu rarrabawa.
Masu dako.
So, da masu dako.
Duk dai akwai.
Ƙarshen raina hankali ba baya bayan nan har wani abu aka yi a wai band A, band B, band C, band D, band E.
Inda aka rarraba kamar wancan classes ɗin da aka yi magana na tsaka-tsaki da na farko.
Thank you. Tambaya ta cikin kashi 100 ka amsa mana kashi 80 misali. Amma a ɗazu ɗin tambayar da nema na ce wai ina wuta take, ka gane?
Gaskiya ne. Ai shine ai.
Saboda instead yawa kaga idan muke ta maganar daidaito, misali ta maganar ka, in na ɗauki wannan daidaito ɗin. Saboda ai ko da za ka ga ana samun wuta, to sai fa ka je wasu irin government reserve areas ɗin nan za ka zo ka ga wuta haka misali, sai kuma wa'anda suke industrial area. Tari da yawa abubuwan da ni na sha tambayar kaina kenan. Ka gane?
Gaskiya ne.
Idan ka je kamar industrial area haka, to in kana da gida ta wajen ko kuma kila kuna ba da wani kaso na musamman, to wannan ana iya samun ku da wuta yawa.
Za ku samu wuta ta
Ka gane?
Na gane.
musamman.
Saboda yanzu idan Za ka kafa tutiya da wani abu ko wani gari haka misali ya wuce bayan Abuja haka dai, ka gane, wanda nan ne federal capital misali. To akwai wajajen da Abuja wajen inda nake magana ɗin nan akai shine kamar akwai wata kasuwa da na taɓa aiki, Dubai International Market. Kaga wannan wajen kasuwa ce, kuma mutanen da suke da kai in baka kai wani ba, bai ka isa a ce kana da shago a wajen nan ba. Ka gane? To amma na zo na ga wajen, na taɓa zuwa haka ne aiki a wajen, har na ga ana kuka da Wutar lantarki.
wutar lantarki.
Ka gane? Amma akwai sauran wajaje neighboring za ka ga duk suna samun wuta haka. To amma ana nan sai manajan da nake aiki under shi sai ya ce ai yanzu ya gano wannan da ashe wutai ma sai da ta ake kasan. To ka diba irin wannan abu. Ka gane?
To ai yanzu baya bayan nan, ban katse ka ba, ba ka ji an ce ita kanta Bila za ta sa sola ba?
Sai
Kaga ai magana ake yi.
Maganar da zan yi kenan, ana tsaka da ma matsalar faɗuwar layin. Yana tsaka da faɗuwa aka fitar da wannan budget ɗin na samar da ita kanta wuta ta sola.
Ba shugaban ƙasa ba yana
A fadar shugaban
Kaga to kaga ba tabbaci. Kaga ni ba zan taɓa manta ba lokacin da Buhari zai hau mulki marigayi. So sai aka yi ta cewa akwai wa mutane saboda sanin Buhari da suka yi na can baya baya haka.
Gaskiya ba.
Yawwa, sai ake ta cewa ai wuta za su samu. A lokacin na dinga jin raɗe wani kamar tatsuniya cewa ai generator, ka gane, ko da yake har yanzu wasu suna mana wannan, suna kawo mana wannan ruɗin cewa ai mutanen da suke odar generator a Najeriya, ka gane, to suna daga cikin waɗanda suke ba da cin hanci don ka wuta ta wadata, wutar lantarki. To na kasa gane sahihancin irin wannan magana.
To ai ka san inda abu irin wa'annan za ka yi ta jin jita-jita kala-kala da maganganu daban-daban. Yanzu idan muka yi magana da muka ɗauko ta samar da wuta a fadar shugaban ƙasa, abu ne da za mu kalla cewar idan da a ce muna da wadatacciyar wuta aka kawo irin wannan, abu ne na ci gaba.
ƙasa,
Domin za a rage wasu kashe kuɗaɗe da na batun wutar lantarki.
Gaskiya ne.
Tunda in baka manta ba, shi kanshi kamfanin wutar lantarkin sai da ya fi fadar shugaban ƙasa bashin kuɗin wuta, wanda aka yi magana za a katse wutar. To kaga irin wannan wani abu ne na ci gaba wanda in an kawo za a iya cewa an rage wasu abubuwan, amma mutane duba da yanayin da ake ciki sai suke ganin to ai in hakan ta faru yana nuna cewar ba ma za a inganta ta al'umma su samu ba.
Yawwa, gazawa ta
Ani daga inda na tsorata da lamarin ƙasar nan a harkar wuta, lokacin da aka ce fadar shugaban ƙasa ana binta biliyoyin nairori. Kuma a daidai wannan lokaci aka cire biliyan 10 za a sa fadar shugaban ƙasa wutar lantarki. Sannan abin da ɗan Najeriya ma yake yanzu shine yana biyan kuɗin haske da na duhu.
To,
Musamman wanda yake na ƙasa, wanda suke band B zuwa C. Dalili kuwa, a ka'idar yadda su suka faɗa ma cewa wanda yake band B aƙalla ya samu wutar awa 18 a rana. Ana samun ta, ba a samun ta.
Ba a samun.
Idan ka bi cikin unguwanni haka, dukansu in ka duba bill ɗinsu za ka ga band B ne. Amma ba a samun wutar awa 18. Akwai sanda ba zan manta ba, aka kwashe mu a inda muke, muka kwashe sati 3 ba mu da wuta. Abin da ya faru shine ba wutar ce babu ba. Su kamfanin wuta ne suka zo suka ɗage jamfar da ake cewa jamfa wadda ita ce sai da ita za a samu wutar.
Ta jikin transformer.
Ta jikin transformer, eh.
Saboda dalilin su shine ba sa samun turnover na kuɗaɗen da suke sa rai a wannan unguwar. Sai suka ɗage wutar. Muka yi sati 3 muna biyan kuɗin wuta. Ba a rigima irin a area da irin rashin biyan kuɗi. Amma da suka zo sai suka ɗage. Wai suna so su yi ƙari, kuɗin da suke karɓa a gidaje ya musu kaɗan.
Target ɗinsu bai kai ba.
Kaga akwai kwamiti na wutar lantarki. Misali, za ku zauna da su ku musu bayani. Idan ma su za su zauna da mutanen unguwa su musu bayani, amma sai suka yanke hukuncin gwara su cire wa mutane wuta. Wannan abin da suka yi, tunda an san ana biya, sai kwamiti ya ji haushi. Sai ce shi ba zai je ya tattauna da su ba. Suka ga an yi sati 1, sati 2 ba a zo ba, sai suka yi magana. Yaya haka? Tunda ka san shi magana ce ta kamfani. Idan babu turnover, shi kanshi wanda yake shugabantar wannan yanki a yana cikin wani hali na cewa baya kawo abin da ake buƙata. Suka kira kwamiti, aka je aka zauna. Kusan sati ana tattaunawa. Sati 3 dai cif aka yi a wannan wata babu wuta. Amma abin da zai baka mamaki, da aka dawo da wutar a cikin sati na huɗu, kaga wata ya ƙare ko?
Kuma a lokacin ba a fuskanci wannan national grid ɗin ba misali.
Babu.
Ku kun ga kun samu intentional.
Kaga international national grid muka samu, ka gane ai. To abin da ya faru, satin da ya ƙare, wata ya ƙare.
An ba.
Abin da zai baka mamaki, da aka tashi kawo bill, irin dai bill ɗin da aka saba kawowa na wancan watan da ka samu wuta, shi aka kawo ma adadi da ƙari.
Ka duba.
Kaga kenan sati 3 nan da aka yi babu wuta, to lissafin wutar lantarki da yana nan yana tafiya.
Ma sai kun biya.
To na kasa fahimtar irin wannan batun da zai zamana baka da mita, amma in aka tashi kawo ma lissafi, sai a dinga lissafa ma. Idan kai zaka zauna ka Irga awannin da ka samu wuta bai kai rabin kwana 15 na watan ba. Amma kuma za a kawo maka lissafin wata ɗaya cewa aka biya kuɗin wuta.
Sannan again, ni kaina abin da yake ci man tuwo a ƙwarya, in ɗora da kan maganar Musa, shine yanzu idan a unguwarku kuna tsari na shifting ne, ka gane? Kaga in ka lura da wajajen da suka ci gaba nan Nijar, ka gane, ba wai dan na rena su bane, tunda mafi yawanci za ga ai mutanen mu za ga suna kafa misali da Nijar, sai ai Nijar ma gashi kaza kaza, balantana Najeriya, ka gane?
Kuma wutan ma Najeriya ce take siyan
Shi ne, to wannan abin zai ta baka mamaki, ya ta ɗaure ma kai. Nijar aka ce in za a ɗauke wuta sai an sanar, duk wani abu da zai shafi wutar lantarki ko wuta, ruwan famfo haka, dole kai sai an sanar da kai a matsayinka na ɗan ƙasa mai 'yanci. Ka gane? Najeriya ba za a sanar da kai ba. Shi yasa akwai wasu mutane masu hikima da suke kafa misali da cewa abin ɗif tamkar ɗauke wutar lantarki. Kaga shine za ga farat ɗaya kawai.
Abu bakatatan ya zo.
Bakatatan ya zo. Ka gane?
Ko a ce ba ka da tabbas kamar wutar Najeriya.
Ana an mai da su wani Ka gane?
To ana samun wutar minti 1. Ana samun wutar sakan 30.
Ni abin da nake magana a nan shine sai in kuna tsari na shifting. Ka gane? Let's say kamar ni unguwar da nake yanzu can Jambulo, muna samun wuta ne ƙarfe 10 dare ake kawo wuta. In aka kawo za ta kai kamar 7 na safe. Ka gane? To amma su babu certainty, ba a tsayarwa, wani sa'i sai ka ga sai 11 za a kawo. Ka gane? Kuma aka kawo 11 sai ƙarfe 6 ko ƙarfe 5 a ɗauke. Kaga in ka duba za ga sun cire maku awa 3. Ka gane? To kuma ba za su zo su yi wani abin da za su yi compensating ɗinku na wannan awoyin 3 ba. Kaga wannan abun farko kenan. Za ka iya ganin kuma ranai, ka gane, an ƙi kawowa kwata-kwata wannan shifting ɗin ma, ko kuma ai kwana 2 ba a kawo ba. To tambayar da nake anan, me yasa ba za su yi compensating ɗinku na wannan kwana 2n ba? Ka gane nufi na?
Na gane.
Ka gane?
Na gane.
A ce okay, to wancan ranakun da suke maku shifting, kaga can akwai awa 3 sun hana ku wuta kawai sun ci gaba noma, ka gane? Sannan kwana 2, an yi kwana 2 ba tare da sanin wata matsala ko me ya faru ba, ba ku samu wuta ba, ka gane? To amma idan za a kawo, ba za a maku replacing wa'annan ranakun ba.
To ka sani duk rashin bin doka da oda da kuma tsayawa a ajiye abu a yanda ya kamata a ajiye shi. Kamar yanzu na su Musa Ado Musa, da za a je sai ku tafi kotu. Kawai an yanke mana wuta ba sanarwa ba dalili.
Babu sanarwa.
Ku ta bibiya, ku haƙura ku jure. To matsalar shine wancan dai lissafin da na gaya ma, akwai matsala ta rashin wayewa, akwai matsala ta rashin dokokin ƙasa ma. Ka gane, dokokin ƙasan ma da yawa ba a san su ba.
Ba shine
Sannan kuma ba gaskiya ake biɗa ga shari'a ba, kai dai a samu sa'a. Har yanzu ba mu da yaƙini da amincewa cewa idan ka tafi kotu kuma kana da gaskiya, za ka samu gaskiya. To kuma ƙarshen lalacewar ƙasa da al'umma, mutane su yanke tsammani.
Tabbas kamar wannan magana taka wannan Yana cikin abin da duk yayi tasiri, za a ga mafi yawanci musamman a arewacin Najeriya za a kai da haƙƙinka za a dina, amma za ka ji ka ce ka bar wa Allah.
Ka gane? Gaskiya ne, gaskiya ne.
Mutane suna tsoron su kai ga hukuma ko wani abu, saboda wani sa'in ma sai abin ya dawo kansu.
Ƙwarai da gaske. Sosai sosai.
Gane? Tabbas.
Wani bin rashin wayewa ne. Akwai abin da in ka bi, in an yi sa'a, abubuwa sun tafi yadda ya kamata, ka iya yin nasara.
Sai a dace.
Akwai kuma abin da kai ta bibiya ma sai ka gaji, ka gane, kuma rashin dai jurewa ne. Tunda ai akwai abubuwan da an je kotu an yi nasara, ka gane, kuma an yi abin da ya kamata.
Kuma dama ita an ce shari'a saɓanin hankali.
Saɓanin hankali, tabbas haka ne.
Wannan duk wani concept ne, ka gane, misali da yake samun cin karo da juna. Amma ba shi hankali in dai lafiyayye ne, ka gane, to zai shari'a.
To ai dama abin da ake nufi kamar a nan, idan kana bibiya daidai yadda ya kamata, ba yadda ba za ta zo maka ba.
In dai hankali lafiyayye ne.
Amma ni fa yanzu zan yi fashin baki a abin da ake cewa shari'a saɓanin hankali. Ai abu ne wani sa'in kamar za ka iya kai kana predicting kaza zai faru, ka zo a samu ba a ko kuma mutum ne wanda kai kake tunanin ka fi shi gaskiya.
Kuma sai
Ka gane? In ka je wani sa'in kuma sai abin To, kaga ko har yanzu ana kan magana da kamar yake magana kenan.
ya juye kanka.
Babu certainty a wannan
Shi yasa ni ma na ce akan alakanta a ce haka.
To kaga me ya bada dama Har aka samu wannan karin magana ta shigo.
Na'am. Gaskiya ne, rashin tsayawa a yi abin da ya kamata.
Ka gani? Saboda babu da confidence a fannin judiciary din, babu tabbas.
Domin in dai Gaskiya ne, gaskiya
Ka gani? So mutane gaskiya suna buƙatar orientation, suna buƙatar irin a wayar masu da
Yawwa, a wayarwa da mutane kai, su san 'yancinsu, su san darajarsu, kuma su tsaya akan manufa.
Sosai.
Da yawa ba mu da manufa ne.
Wannan shine ma abin da duk ya kamata a fahimta, duk halin da ake ciki, ka waye, ka san waye kai, ka san meye 'yancinka, menene kake da damar ka yi. To in dai har mutane suka fahimci wannan, aka cire son rai da son zuciya da ƙabilanci, to duk wa'annan za ku ga duk wasu matsaloli da ake, za ka ga an magance kusan kaso 70 a ciki. To bari mu garzaya ga wata na gaba, wanda wata na gaba shine watan March ba, watan Maris kenan a Hausance.
Yau gwara dai a mana Hausa. Mu sashen Hausa zalla ne.
To ai kai ba Bahaushen bane ba.
Tunda podcast ɗin ku na Hausa
Wane ne?
Gaskiya ne.
Tunda wannan idan matambayi Hausa ne.
Yawwa, Shine ai.
To a watan Maris dai batun da ya ɗau hankali wanda kuma za a ce an fafata a kansa shine batun rikicin jihar Rivers. Wanda rikici ne da aka fafata tsakanin shi tsohon gwamna da kuma gwamna mai ci. Wato ministan Abuja kenan Nyesom Wike da kuma shi Siminalayi Fubara, wanda har ta kai ga shugaban ƙasa ya shiga tsakani har aka ayyana dokar ta ɓaci. Batu ne dai da ake ganin kamar rikici ne na siyasa, wanda an dakatar da gwamna, mataimakin gwamna da majalisa baki ɗaya. To Muhammad S. Awal, ka ji batun da ya matsa hazo.
Ya duk da dai samu Ka san in aka zo ɓangaren siyasa wancan ana kada buga.
To amma ai batu ne wanda kusan zaka ga ya zagaye ƙasa gabaki ɗaya.
Shine ai
Bayan ni yanzu na fara shirye-shiryen tsaya ma takara kuma kana kiran za a kada.
Kaga za mu kalubalance ka, dan dama tuntuni ina so in ce ai kamar ka ma yi mantuwa a cikin orientation ɗin da 'yan ƙasa ke buƙata shine har yanzu muna da kai ya zama kamar na zan dawo wannan ɗinka, har yanzu muna da cikas, muna da duhun kai na rashin sanin wa za mu zaɓa. Ka gane wannan aƙida ta wa za mu, saboda duk matsalai tana farawa daga nan ne. Ka gane da an ɗan baka wani me ake cewa wani ɗan na alawa ɗan musamman da ya kaga can baya taliya ce da yawa, ka gane
Kamar yadda aka dinga yi batun taliya,
Da atamfa ba.
sai ka ga mutum shikenan yawa.
To ai abin da nake so ka gane shine batun da na faɗa na ƙarƙare da shi, na ce ka san waye kai, ka san me 'yancin ka. Duk wanda ya san 'yancin shi, babu yadda za a yi ka zo ka ɗauki wani abu ko mai nauyi ne.
So, kaga yanzu kamar ni a jihar River, a ɗan tsokacin da zan yi kaɗan ne, ka gane, tun lokacin da na kalli wannan abubuwan da ya faru, ka gane, abin da na dinga hasashe shine cewa shin wannan fa gwamnan zaɓaɓɓen gwamnan ne, takara ya tsaya aka zaɓe shi, ko ba haka ba? To shin ta ya ma wannan ni na kalli abin cewa an yi depriving ɗin shi daga right ɗin shi, musamman wannan ɗin shi na 'yancin ɗan adam. In ka diba, in ka tura ma batun demokuraɗiyya, ka gane, an taka shi, an murɗa shi, an tauye mai haƙƙin shi.
An tauye mai haƙƙi kenan kake so ka ce.
Yawwa, a matsayin shi, ka gane, dan ni kan kuma wanda za ka ga har yanzu wannan suna daga cikin abubuwan da suka zama cikas suke kawo mana koma baya a in muka dawo batun demokuraɗiyya misali. Muna maganar demokuraɗiyya muke yi, amma har yanzu tamu
Jaririya ce.
Kawai wata
Ta take.
Amma rasa gane dimokuraɗiyya ce.
Yau wata irin demokuraɗiyya ce, saboda abubuwan da ake yi a cikinta kawai sai
Kusan kaga in ka alakanta da haka ma ai akwai kamar batun baya da muka bari na kotu. Wanda zaka ga kusan duk shi ma irin waɗannan abubuwan da Comrade yake magana, zaka ga ana alakanta shi da siyasa.
Kwarai, ƙwarai da gaske.
Zaka ga cewar
An siyasantar da komai.
Ta shiga cikin komai, batun kotu ma sai ake ganin kamar duk ta siyasantar da abin.
To kaga wannan batun ai satin da ya wuce ma kotun ƙoli ta yanke hukunci cewa shugaban ƙasa yana da ikon sanya dokar ta ɓaci a kowace jiha idan ya ga dama ko idan ya ga dacewar hakan. To kaga maganar ma a zo a ce wai idan an zaɓe ka yanzu a matsayin gwamna da shugaban ƙasa ya ga dama, idan bisa doka ne ko wani abu ne ke faruwa na rashin tsaro ko kuma rashin daidaito a jihar ka, kawai in ya ga dama zai iya ƙaƙaba ma a dokar ta ɓaci kuma ta zauna, tunda kotun ƙoli Ta amince da wannan hukuncin na cewa shugaban ƙasa yana da wannan ikon.
Ta amince da haka. To kaga
Ka san akwai ban katse ka ba, akwai batun da aka yi ma na batun shi kanshi sanya alƙalin alƙalai na ƙasa.
To yanzu
Kaga batu ne da ake maganar an shigo da batun cewa bai kamata ma a ce shugaban ƙasa ne yake da hurumin sa shi ba.
A to irin wannan ai kana ji a Najeriya akwai guraben da ai in an
Ka san na daɗe ina ma kaina wannan tunanin.
Da Da shugaban INEC.
bibiya za a yi. Ai bai kamata a ce
Da shugaban hukumar zaɓe ba.
An ce
Duk tare aka yi batun na ai.
Akwai gurare ai da yawa da shugaban ƙasa ke naɗi kuma ƙalubale ne.
Cin gashin
Wanda kuma ana ganin kamar wannan ƙofa ce ta ba fannin shari'ar da komai duk ya zamto ya zama siyasance.
Sosai.
Wanda ana ganin cewa kai zaka naɗa, zaka kawo wanda kai kake ganin kai kake da iko da shi, ka juya shi sai abin da kake so zai yi don a ci gaba da tafiya da kai.
Domin wani ɗan ƙarin haske, misali in ka kalla na shi case ɗin Fubara, ba wai akan shi aka fara ba.
Rivers.
Shi dai nashi ya zama daban kuma ya zama sabo. Ina tunanin section a wannan na 54 kusan ya yi maganar, akwai magana akan state of emergency. Ina jin an taɓa sawa a Plateau da ko Yobe ko Borno saboda matsala ta tsaro a Kano.
Kano ma I think Kano kamar haka ta taɓa.
Kano anya kuwa?
Ba sa wa Kano.
Eh, ba a sa Kano ba.
Ku dai ƙara bincika lokacin wannan ɗin sarautar nan. Ka gane?
Ba a sa ba.
Ba a sa ba ko lokacin Jonathan.
Ba a sa ba. Ba a sa ba
Ba a sa ba.
Okay.
gaskiya.
Sai dai ko curfew amma dai ba
Sa ba.
Sai dai
ba
sa ba.
doka hana zirga-zirga amma ba a ayyana dokar ta ɓaci ba.
Sai dai ko curfew ba, amma ba a ayyana dokar ta ɓaci ba.
Dama Plateau ne aka sa lokacin shi ma rikicin wannan ne da aka dinga
Yau Plateau.
Ƙabilanci.
kabilanci da aka yi.
Na'am, wannan gaskiya shugaban ƙasa yana da iko kuma abu ne wanda yake akan doka kuma ba wai an tauye mai haƙƙin shi ba ne. Illa iyaka inda gizo yake saƙa, ka gane, duk ka je ka dawo. Shugaban ƙasa fa hoto ne. A wani point, ka gane abin da ke nufi, idan majalisar tarayya, idan sanatoci za su yi aikinsu yanda doka ta ce, to shugaban ƙasa ma bai isa ya yi wani abu da ya ci karo da ra'ayinka ba. Domin su wa'annan su ne wakilan al'umma.
Sosai.
'Yan majalisa 360, sanatoci 109, ka gane, daga jihohi 36 including Abuja, ka gane abin da ke nufi, da kuma tsarin doka da ya ce duk ƙudurin da kuke so shi za a kai majalisa a tattauna. A gaya wa Mu talakawa mana.
Suwaye suke so?
Wanda ake jagoranta.
A to su wakilan al'umma
Ai duk wakilan al'umma ne a cikin majalisa.
To ni dai tun
Kaga
Kaga tambayar da yana kaga ta ƙara haska maka yanzu duk wannan magana da ake na kiranye. Ka gane, really na san point ɗin shi da yana da point sosai da ya ce suwa suke so, ka gane? Kaga har yanzu still ai kaga muna da yawa ma daga cikin ba san cewa okay, wani wanda ke jagoranta ka ba in yi ma ba daidai ba za ku iya yin kiranye kawai. Kaga da yawa duk ba san da wannan ba.
Kaga ka ƙara koma gaba cewa mutum ya san waye shi, menene 'yancin ka.
Shi ne, ka
Gaskiya ne, in dai da za a ringa zaɓar 'yan majalisa nagartattu, kuma su ma 'yan majalisa in sun je kar su zama rubber stamp. Ka gane abin da ke nufi?
Me ake kiran su wannan?
'Yan ɗumama kujera.
Ɗan ɗumama kujera.
Kar su zama 'yan amshin shata.
Shata.
Kar su zama 'yan abi yarima a sha kiɗa.
A sha
Ka gane abin da ke nufi? Su tsaya su yi abin da ya kamata. In ɗan bayan bayan nan majalisa ta a duk a lokacin Honorable Gali Umar Na'Abba marigayi, Allah ya gafarta mishi.
Amin.
Kaga ai an kai ruwa rana.
Sosai, sosai.
Saboda kowa yana jin cewa zaɓar shi aka yi. Kowa yana jin cewa wakili ne. Ka ɗauki majalisar su 2015.
Bukola Saraki.
Su Dimeji Bankole.
Su Bukola Saraki ne.
Saraki.
Ah, Dimeji Bankole fa.
Dimeji Bankole ai da shi da aka banke shi ma.
Bukola Saraki ne a lokacin.
Bukola Saraki ne.
Yawa, Bukola Saraki.
Yakubu Dogara.
Kaga ai ba shi ne ya ƙi ya tsaya tsayin daka saboda shi ba ɓangaren zartarwa ne ya yi shi ba. Kaga ba zai zama ɗan amshin shata ba. To amma in aka ce shugaban ƙasa ne zai ba da sunan ka kai ne speaker. Kaga sai abin da yake so za ka yi.
Abin da yake so.
Idan shugaban ƙasa ne zai ce kai ne senate president, sai abin da yake so za ka yi. Kuma wanda shine ƙarshen abin da ake cewa yi wa demokuraɗiyya fyaɗe, ka hana majalisa ta yi abin da ya kamata. Idan ka bar majalisa fa ta yi abin da ya kamata, za mu ci nama, ka gane, za mu sha romo, da rayuwa za ta yi daɗi. Abubuwa kashi 70 na ingancin demokuraɗiyya majalisa ce.
Sosai.
Dalili, duk wata matsala da ake samu, za a ga cewa me matsalar doka ce, majalisa take doka.
Ita ke zartar
Me matsalar rashin aiki, to majalisa ce take yin oversight function. Aiki na biyu bayan yin doka a majalisa shine oversight function. Akwai kwamitoci daban-daban. Akwai kwamiti na tsaro, akwai kwamiti na man fetur, albarkatun man fetur, akwai kwamiti na ilimi. To
Duka sosai.
Har da na jin daɗi ma da
idan ilimi bai inganta ba, to in ilimi bai inganta ba,
Sorry, comrade, kafin mu nisa ma ai Za ka ga tari da yawa idan mu dawo kan kaman Ndume, ko za ka ga su kansu idan kana wani ɗan majalisa da kake chairing wani committee, ka gane, in ka ɗan yi wani laifi, ɗaya daga cikin punishments ɗinka ana sauke mutum daga wannan committee. Wani kuma ba laifin ba ne, in ya zama ka zama ana so dama kila ka zama ɗan amshin shata, sai ka ƙi zama, ka zo kana ba da Tough time, kana ba da pressure, ana cire mutum.
Pressure.
Saboda ai su kansu mutanen Eh, ka gane?
Ko a baka ba? Ko a baka. An ba su
Wannan chairing ɗin wannan committee, ko a baka, tabbas.
Ko a baka.
Saboda ai chairing ɗin duk wannan committee ɗin, kaga shi kan shi, duk wani wanda yake jagoranta committee dole za ka ga shi ba wani matsayi ne na ci gaba da sauransu, ka gane?
Wani matsayi ne dai na ci gaba a wajen
Mm.
To kuma yanzu kaga kamar yadda kake ta wannan fashin bakin, still talakawa suna nan bila adadin da ba su san ai wannan da ke jagorantar su ko yake wakiltar su ba, still akwai wani kwamiti da yake jagoranta a matakin ƙasa wanda ya kamata ya amfani da wannan kwamiti din ya kawo masu ci gaba a yankin su.
Shi yake jagoranta.
Ya ba mu sani ba.
Sosai. So ai kuma ba ma ya amfani da kwamiti ɗin ba ne. Ni rigima ta shine ya tsaya ya kawo inganci a harkar. Ai oversight function shine duk wata hukuma sai ta je majalisa ta kare kasafin kuɗinta. Sannan kuma ita majalisa tana da iko ta dawo ta ce ka zo ka ce za ka yi kaza, za ka yi kaza, ya ake ciki, ina aka kwana, ina aka tashi. Su suke da iko su bibiya. Amma yanzu ka ɗau hanyar Kaduna a Kano, Zaria, Kaduna, Abuja, har yanzu ba a gama ba. Ina Committee of Works na majalisar tarayya, na majalisar sanatoci? Ka gane abin da ke nufi? Ka ɗau matsalar tsaro, ina kwamiti na tsaro? Amma za ka je ka ga waye shugaban kwamitin tsaro, ba a bashi hannu a majalisa, saboda babban mutum ne, kuɗi ne maɗoɗo suke giftawa. Ka je waye chief committee na appropriation, budget and appropriation, kasafin kuɗi, ka je ka gan shi, ganin shi ma zai zama ma tashi hankali. Saboda me? Ka gane abin da ke nufi? Nashe-nashe da maiko. Ka gane abin da ke nufi? Akwai kwamitocin da golden committees ne, ba ma kowa ake ba ba. Duk ilimin ka, duk cancantar ka. To wannan shine fyaɗe a dimokuraɗiyya. Da za a bar su su yi abin da ya kamata.
Kuma in ka bibiya kamar za ga irin wannan manyan kwamitin, golden committees ɗin da kake magana, in ka bibiya due to corruption, za ka ga wani sai ya ba da cin hanci ake bashi.
Na'am. Wannan duk zarge-zarge ne ga su nan a harkar dimokuraɗiyya, ka gane? A ƙuri'an ma an ce siya ake yi tun daga zaɓe.
Siya ake
Za a ga cewa ɗan majalisa ya zo ya kashe kuɗi ya ci zaɓe, sai shekara bai dawo ba, ya tafi Abuja shi ma ya mai da kuɗin shi.
Bai dawo.
To abin ya zama kamar ba dimokuraɗiyya ba.
Ai, shi sa da kace Shi sa da kai
Tunda yanzu idan yanzu ni yanzu duk cancanta ta da na fito takarar ɗan majalisa, za a ce wannan ya haukace. A to ai problem ɗin shine ba wai idan kai ilimin addini gare ka ba shi za a caje ka ba.
Ba shi za
Idan ilimin boko gare ka ba shi za a caje ka ba. Ba integrity ɗinka za a duba ba. Ka gane abin da ke nufi?
Ai, an
Ana dubawa za a ga ya gidanka yake, wace irin mota kake hawa, wane irin kaya kake sawa, ka gane, ya me kake ba mutane.
Aka iya biyan delegate.
To kaga to
Wane irin hidima kai wa jam'iyya, wane duka irin waɗannan abubuwa. Kuma masana za ka ga da dama ma sun yi sharhi, musamman ita wannan majalisa karo ta 10 ce ko?
To kaga tun daga
Sun yi sharhi akan cewar kusan majalisa yanzu babu opposition.
Ta 10,
Kusan duk abin da aka zo da shi, da wanda ba 'yan jam'iyya ba, masu rinjaye, da dukka tafiya ake yi akan abu ɗaya idan an zo da
Tafiya ake kawai,
To ai kamar yadda abin da ka faɗa ne, yanzu idan ka kalli abin da aka wa Ndume, abin da aka yi wa Ningi, ka gane?
Ya, Sanata Abdul Ningi, haka ne.
Sanata Ningi, ka gane abin da nufi?
Haka ne.
To duk wannan zai sa kai ina ɗan cikin wannan cycle ɗin na shugabancin majalisa. Ku ne movers and shakers, ka gane, da ku ake rufe ƙofa shugabancin majalisa. Ka gane, speaker, deputy speaker, majority leader, minority leader, chief whip, ka gane, deputy chief whip and very few, ka gane, ku ne kuke gudanar da komai. Duk wani abu ku ne za ku zauna ku gudanar da shi. To yanzu ka je ka yi magana don talakawa, an tankwaɓe ka, kaga wani zai ce to kaga wannan kamar barazana ce, mutum ba zai iya abin nan ba.
Za ka yi tsaye.
Amma idan da al'umma za su ringa zaɓe bisa cancanta, alal aƙalli idan kai ba daidai ba a dawo da kai, idan kai daidai kai tai, in kana yin abin da ya kamata ka ci gaba dai, idan baka abin da ya kamata mu canja ka. Mutum ba dalilin da zai zo ya baku kuɗi, wai awara ma ana siya a ba mace ta yi zaɓe. Mutum ya sa ganye a kan shi, Shi na siyarwa ne ke.
Eh, to ai
In ka zo ka bashi a waya. Ai zo ga mutum ranar zaɓe ya cokala ganye ya fito, to kawai sai ka ja shi Wai shi na siyarwa.
Sai ka ja shi a daidaita.
Ya zama irin mota da ake dan ajiye a titi kenan.
Eh,
Wannan sai tuna min da kai magana.
Eh, na'am.
Tabbas za ga ai ni da yake mafi yawanci yankin da na taso irin can wajajen Suleja, Abuja haka. Ka gane? To na akwai mutanen da za ga mutum har fighting yake ya zama agent. Ka gane? Ko wannan ba delegate ba. Wanda dai za ga in ana zaɓe na local government misali, su ne Bayan agent ai
Su ne agent. Su ne agent.
Akwai supervisors.
akwai wani wanda yake yau supervisors haka misali. Za ga wani ai kaga masu gudanar da asalin zaɓen za ga mafi yawanci corpers ne ake ɗaukowa.
Ɗalibai ba.
Da ɗalibai haka, To su wanda za ga wannan agent ne na party da wannan agent da wannan party haka da sauransu, za ga wannan fighting ya za kai za ka yi tunanin a agent nan da yake so ya zama dan ya samu
Ɗaliban makaranta ba.
Kare jam'iyyarsa ne.
a sahihin ya kare jam'iyyar sai ya sai a to ashe wani shi ya zo yake ce ai kai ya gobe ce ranar samun kuɗi fa kaza kaza, saboda wani daga ɗan takarar daga wata jam'iyya zai mai tayin maƙudan kuɗi don ya bari a yanda aka ga dama.
To kaga ƙarshen lalacewa ke.
Shine
Wannan kuma shine ya samu a wannan halin da muke ciki.
Sosai.
Kuma wani zai ce kamar ba zai yiwu a gyara ba. A 2015 ana ganin cewa su Jonathan sun yi ƙarfi, sun tara kuɗi na mai, ka gane, saboda an samu tashin da sauransu, ka gane?
Kuma ga su suke da mulki.
Kuma su suke da mulki. Amma shi ya kirawo shugaban ƙasar da ya ci ya mai murna kafin a sanar da zaɓe.
Congratulations.
To ba wani abu da ba zai yiwu ba.
Ba zai yiwu ba.
Illa iyaka mu samu confidence da determination, ka gane, mu tsaya tsayin daka a yi zaɓe bisa cancanta. A yanzu ƙuri'a ake da yawa ta matasan nan masu ihu, za ka je ka ga yaro ko ƙuri'a ma ba shi da ita.
Ba shi ne, shi ne,
To kaga to bai ma san kishin kanshin ma bai sani ba. Duk wannan matsalar take faruwa, irin zaɓen da aka yi, inda za a tsaya irin wancan, ka gane, ba magana kuɗi, ba magana tsoro, ba magana ɓangaranci, ba magana addinanci, ka gane, ba magana wani fari baƙi, a'a, kawai za ka iya mana abin da muke so, to shikenan za mu zaɓe.
A yi wancan Gaskiya kaga kamar yadda kai magana, mutane da dama a tarihin Najeriya suna kallon wannan zaɓen na tsakanin Jonathan da Buhari, an fi kallon shi a matsayin sahihin zaɓe saboda duba da cewa mutane da dama suna kallon Buhari na da wannan integrity din da capacity din, kuma cewa mafi yawanci ƙuri'un da ya samu ba na bogi ba ne, ya samu ne saboda soyayyar talaka.
Kuma abin da ya karya abin da 2019, ka gane, talakawa ba su gamsu ba, sai su dawo da shi. Da an kada Buhari, Allah ya ji kanshi, ka gane, a 2019, to da mun yi setting standard.
Allah ya ji ƙanshi.
2019 ba mu gamsu ba, mun kashe kanmu, mu raya kanmu, ka gane, don ka zama shugaba mu sha jan miya, ka gane, to baka ma ta gagari mutane, ka gane. To da 2019 ana dawowa, sai a ce to Buhari gaskiya ba kai ne wancan Buharin da muke tunani ba, ka canja, to yanzu a kawo wani kowaye kuma in akwai canji, ka gane, ai competition yanzu.
Da shi ne abin zai kirkirar musu damar da su kansu kowa in ya zo zai abin da ya kamata don baya so ya rasa.
Ka duba. To ai yanzu barin shi da ya zarce, ka gane, shine babban kuskure da talakawa ko masu ilimi, domin har da masu ilimi da ilimin kuma both, a ilimin boko da ilimin addini, Aka ringa cewa a yi haƙuri, ai zai gyara, ai za a samu
Da na addini ba. Za a samu.
A ba shi dama ta biyu.
daidaito, ka gane, so many fact of lies, ka gane yayi, with all the embezzlement, with all the looting, with all the corruption, ka gane, duk ministocin Buhari kashi 70% idan ka ɗauko, za ga yanzu ba za ka siye su naira 5 ba with the integrity na gwamnatin da aka zaɓe su. Wanda mu gaskiya ni tun da aka zo tantancewa a lokacin ba ma wuta, na iya siyan mai na kunna na tsaya na kalli tantancewa. Ana zuwa wata 'yan majalisa aka ce ai ke mijinki ne ma zai tantance, zai miki tambaya. Kaga kawai tambaya me kika dafa mana da safe muka sha, shikenan. Ka gane, tun daga na ce to wannan wasan kwaikwayon anya anya ni ba da ni ba, ka gane abin da ke nufi? Amma misali kullum idan za mu waye, idan za mu san kishin kanmu, idan za mu daina jin tsoro, idan za mu daina kwaɗayi, ka gane, kuma mu ringa tsayawa akan manufa. Babban matsalar mu shine ba mu da manufa.
Ba Manufa shine.
Da yawa yanzu ba bai bal ake Manchester waye ba, wani in ka ce ga 500 so Manchester, a bi Arsenal ban Manchester, ya ce to ya bata. Kaga ba
Yana zuwa kallon in ka tambaye Shi me yasa yake kan bai ba zai iya gaya maka, gane?
Ba to is it. To that is the problem. Yanzu akwai wani masani yake faɗa, India da kaji ana ga rawa ga waƙa, da manufa suke rawa da waƙa.
Sosai.
Wannan kunda ɗin da kaga ana yi a India, a kashe mutum, a yi waye, da gaske ne.
Da gaske sosai.
Sun samu wannan yanayin, a sace mace, a yi fyaɗe, a kashe mutane. Masana suka zauna, to mu mun kware a cinematography, to a canja, a sa soyayya, a sa duniyanci, a sa rayuwa. Ka ji kana son matarka, kana son ɗanka, kana son duniya, kana soyayya in ta shige ka, ai ba za ka iya kashe kai kanka. Kana jin tausayin, akwai wanda magen shi in ba ta da lafiya kuka yake.
Sosai. Wannan haka yake.
To idan mutane muka sausaiti akan manufa, kaga India yanzu gashi su sun yi achieving, yau suna cikin BRICS. BRICS ɗin nan yanzu ita take haɗa kai da duniya gaba ɗaya yanzu ta haɗe kai.
Da duniya. Kuma abin da zai baka takaici, tare muka samu 'yancin kai.
Kaga Duk bayan wanto ai yanzu ka ɗau a Brazil, ka gane mai wani irin ci gaba Brazil yanzu take da shi. Ka ɗau ƙasashe waɗanda baya-baya da zai a desert, ka ɗau Dubai, ka ɗau Qatar, ka gane, ka je ka ga Qatar da aka yi World Cup, Bature ne fa yake zuwa ya zama ɗan ƙauye, ya ga ruwa yana tsiyi wani abu ya ce kai bature, ka gane?
Sosai, sosai. Bayan haka, ranka ya daɗe, ai ba su tsaya ga ƙasar su ba. Qatar yanzu ai sun fi duk a ƙasashen Laraba ba ƙasar da ta kai su fita suna gina irin gidauniya da dai makarantu da sauransu.
Sosai Sosai, yanzu gashi nan akwai wata to ba matsala.
Ina jin saboda yanayi na lokaci kuma ba mu taɓa gaba ta gaba, wato watan Afrilu ba, inda za mu duba yawaitar hare-hare da aka samu, inda aka samu harin da ya girgiza mutane da dama a cikin wannan watan, wannan harin da aka yi shi a jihar Borno, wanda aka yi shi a Dambuwa, inda mutane takwas suka rasa ransu, yayin da su kuma a jami'an tsaro suka samu nasara sosai, inda suka hallaka 'yan ta'adda har 13, wanda 16 afuwan, wanda an yi shi ne a ranar 13 ga watan Afrilu. Kun ga batun hare-hare shi ma matsalar tsaro wadda ita wannan gwamnatin ta zo ta gada, wanda kuma ita ma da alkawarinta na ganin an inganta tsaro. To duba da halin da ake ciki, shi ma dai a cikin shekarar 2025 za mu iya cewa maimakon a samu a inganta tsaro, sai muka samu koma baya. Kusan abubuwa da dama sun riga sun faru, wanda akwai sababbin ƙungiyoyi ma na ta'addanci da aka ƙara samun haɓakar su, irin su Lakurawa da makamantan irin wannan.
Lakurawa ba. Gaskiya ne Kwarai ƙwarai.
To kun ga, shin yaya muke ganin matsalar tsaro a 2025?
To ka san shi harkar tsaro a Najeriya wata harka ce mai ban tsoro. Harka ce wacce ba wanda zai iya gaya maka sahihanci ko alƙalama ko abubuwa wanda za ka ji nutsuwa. Abin da suke faruwa a ƙasa daban, abin da yake a takarda daban, ka gane, kuma labarai daban. A yanayi na tsaro abin akwai tashin hankali, akwai abin tsoro a ciki, ka gane, kuma wannan zai ɗaga wa kowa hankali. Idan ka duba 2015, cikin abin da ya kada Goodluck Jonathan matsalar tsaro ce.
Sosai.
Ka gane, babban abin da ya damu musamman 'yan arewa matsalar tsaro ce. To 2015 kamar wani cycle ne cewa dimokuraɗiyya kuma za ta zagayo. Ka gane? Buhari da ya hau sai aka ɗan samu sauƙi. Kai ka ɗauka ma ita APC ita ta kunno wutar tsaron, misali nake ba, ka gane?
Eh, na gane.
Kuma tana cin zaɓe sai aka ɗan samu sauƙi.
Kamar wani plan work.
Kamar wani plan work ne, ka gane? Za ka tsorata.
Tunda dama shi da shi yayi
Da shi da za mu samar da tsaro. An ce mutsike su ma za a yi, misali, ko wani abu mai kama da haka. So amma ana ɗan kwana biyu kuma sai aka ƙara samun kuma wani abu ya ɓulla, kuma ka ɗauka kuma wata jam'iyyar ce ta kunno kidnapping, ka gane, ko banditry misali, ka gane, sai wata sabuwar musiba kuma, a tare mota, a tare mutane, a kaɗa su daji, a ringa zuwa ana cinikin su kamar
ƙona su,
shanu.
akuyoyi, Ana cewa miliyan kaza, gashi nan audio wani zubin zaka ga yana yawo, wani yana miliyan
Kamar shanu.
Wani ma bidiyoyi ne ma ba audio ba.
kaza, a'a, bidiyo, ka gane, a miliyan kaza, miliyan kaza, ƙarshen tashin hankali kenan.
Comrade, abinda tabbas da kake wannan magana, duk lokacin da aka ɗauko maganar tsaro, zuciyata tana sosuwa fiye da yadda har na zo na kai wani gaɓar da ma ni na fara cire rai.
Na'am.
Ya gane? Saboda ai ko da yaushe sai a yi ta cewa irin conspiracy, a ce maka ai a fannin jami'an tsaro wanda suke da alhaki da samar da tsaro, musamman jami'an tsaro, akwai conspiracy a wajen. Ka gane?
Na gane.
Abin da zai baka takaici shine za a ce maka ai mafi yawanci irin jami'an da aka ƙayyade ko kuma aka samar da su musamman don su kai tsaro wani waje. To in za su akan hanyar su ta tafiya ko kuma in za su je, sai ka ji an ce maka ai an samu wani ya sanar da su wa'annan Sirri ya fita haka, ka gane da sauran Yawwa, ka gane, to wannan abin zai ta baka tsoro.
Sirri ya fita. Sirri ya fita. Leakage na abun.
Ka gane, ta yaya har ake samu a yi ma su jami'an tsaro ambush da makamantansu dai. Ka gane?
Eh, na'am. Abin da na fahimta shine, na farko dai mu talakawa ba ma kishin kanmu. Sannan a cikin harkar tsaron kowa ya fahimci cewa akwai cushi a ciki. Dalili shine yayin da aka ce soja, akwai zargi wani yana biyan kuɗi a ɗauke shi soja. Ka gane? Akwai zargi wani yana biyan kuɗi a ɗauke shi ɗan sanda. Akwai zargi wani yana biyan kuɗi a ɗauke shi road safety ko custom. Ka gane, ko immigration.
Duk dai wani jami'in tsaro a ce sai ka biya kuɗi za a ɗauke ka.
Zargi na ka biya kuɗi. To kaga zuwa za ka yi ka mai da kuɗinka a ciki, ba kishin ƙasa ba. Ka gane? Kuma da yawa talakawa su ne suke cutar da kansu da kansu. Domin waɗanda suke kaiwa bandit ko waɗanda suke harkar tsaro makamai, abinci, magani da duk abin da suke buƙata. Ka gane? A wasu lokutan za ka ga talakawa ne. Saboda me? Ba sa kishin kansu. Kuma waccan magana ta rashin ilimi, waccan magana ta rashin sanin 'yancin kai da ciwon kai da sauransu, za ka ga cewa na daga cikin abubuwan da suke kawo irin wannan. Da yawa za ka ga abin da yake faruwa kenan. Na'am.
Kaga kamar maganar da ka ce tabbas talakawa su suke cutar da kansu da kansu. Idan za ka duba ma kaga kamar mafi yawanci irin yankunan da abun ya yi ƙamari, rashin tsaron ya yi ƙamari, arewa maso yamma haka, irin su Katsina, Zamfara, Sokoto, ka gane? Tabbas wannan masu supply ɗin na magunguna, har ma masu supply ɗin harsashai an samu, za ga an da Mata duk gashi nan.
Gashi an kama har da mata ma a ciki. Gaskiya ne.
To kaga wannan tabbas abin takaici ne, abin ɓacin rai sosai
Gaskiya.
Kuma kaga da kai magana supply na shi makamai, ko a 'yan kwanakin baya da suka wuce an tsinci buhun harsashi ya faɗo ana
saboda
Ya faɗo ko Zaria ne ko na ƙwarai da gaske.
tafiya kuma a cikin babban mota. To kaga duk irin wannan abin, kaga matsalolin daga gare mu ne. Tunda in ka kula yanzu ba za ka ce daga Yawwa.
Ba a ba da haɗin kai.
Ba a ba da haɗin kai.
Za ka ga kuma mu muke ake siyar da mu mu dinga gudanar da irin wannan abubuwan.
Ƙwarai da
Ni abin da ma nake so yi magana a nan shine duk a Zamfara kaga an samu abun wasu matasa haka, ka gane, wanda su informers ne. Kaga suna to burin ka dai ka sa gezna, ga sunan da gezna da iPhone da waya da sauransu, da abun ya zo ya tonu videos ne ga sunan.
Kaga duniya ce kawai a gaban su, ba kishin al'umma ba.
duniya ce a gabansu. Ka gane, da kai za a yi haɗa baki har kai za ka dinga ba da target akan gidan wane, gidan wane, kaza kaza.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ka gane?
Ƙwarai da gaske.
So kaga duk wa'annan abubuwan sun taka rawar gani sosai wajen ci gaban taɓarɓarewar rashin tsaro.
Gaskiya ne.
Ka gane?
Gaskiya ne, gaskiya ne.
So idan muka je ga watan Mayu kenan, saboda yanayi na lokaci sai akwai batutuwa da yawa ne.
Gaskiya ne, To ba komai.
Sai mu kalli a watan Mayu an samu ambaliyar ruwa a sassan ƙasar nan, inda wasu jihohin musamman kamar irin su Jigawa, Neja da aka yi, kaga nan Neja shine wanda za a ce wanda ya fi kowanne na Mokwa da aka yi, wanda kusan har ita matar shugaban ƙasa, Sanata Oluremi Tinubu, sai da ta kai ziyara ma ta kai tallafi wajen. Abu ne da ya taɓa ƙasa, kusan kowa ya shafi abin nan, an tausaya sosai, an samu asarar rayuka da dukiyoyi sosai da sosai. Yana daga cikin abin da ya faru. Comrade, a gurguje, shin yaya za mu kalli wannan abu?
To gaskiyar magana abin da yake faruwa shine mu a Najeriya babban matsalar mu ba ma bin ƙididdiga. Yanzu harkar nan ta climate change, a NIMET kullum za ta fitar da sanarwa za a samu kaza, za a samu kaza, za a samu kaza. Amma ba ma ɗaukan measures da za su tare mana abin da zai iya zuwa. Na faɗa ran nan a wani
Amma comrade, sorry kar in yanke ka. Kaga talakawa dai suna fama da yunwa. Talakawa ta abincin da za su ci ba. Ka gane? Shi yanzu wannan batun climate change misali, alhakin gwamnati ne da su samar da wani abu da zai kawo daidaito akan haka, koko dai su kansu al'umma a matsayinsu na wa'anda ake jagoranta suna da wata rawa da za su iya takawa?
To kowa yana da rawar da zai taka.
Zai ba ta ɓangaren shi.
Yanzu yau ɗin nan da na fito, na zo yarinya ta ɗauko shara ta zuba a Drainage.
Magudanar ruwa.
Magudanar ruwa.
Yaron ni na gaya mai, na ce wannan ka daina bari ana zubawa ana. Ya fito ya musu magana kuma suna mai magana. Ni ne na zo nake cewa to yanzu ku saboda kowa yana yi, kuma shi tun da ya ce ka ai kuma a ci gaba da zubawa. Ka gane, ka ɗauka gwamnati ta ɗan yi ƙoƙari misali ta yi. To ku kuma maimakon ma ku gyara kuma kuna ƙara lafta shara a ciki. Ka gane abin da yake nufi? Ka ɗau wannan titi da aka zo yanzu za a yi wuju-wuju.
Na fahimce ka.
Ka je ka gani me ake zuba a ciki. Shara ake zubawa. Guri ne wajen ƙafa nawa, amma shara ta kusan haɗewa, akwai gurin da aka iya takawa ka wuce. Babban hanya ne na ruwa, amma mutane suna zuba shara a ciki. To nan ma kaga laifin al'umma ne. Sannan towns planners da yawa matsalolin da muke samu shine rashin aiki da hankali da tunani. Masu iliminmu suna cutanmu, kuma gwamnati ita tafi kowa laifi. Yanzu ka je unguwa Awon Igiya, ka kalli unguwa sai ka ɗauka wannan anya anya mutane ne suke rayuwa a nan unguwa. Ka je ka ga shara, ka ga ba hanyar ruwa, wannan ta yi nan, wannan ta yi nan, wannan ta yi nan. Ana rayuwa a wannan wurin ake rayuwa. To ya ba za a samu malaria ba?
Sosai.
Ya ba za a samu kwalara ba?
Cholera
Ka gane, tun a wajen tsara birane zero. Da yawa za ka ga inda ya kamata a yi babbar kwata an yi ƙarama, inda ya kamata a yi ƙarama an yi babba.
ake samun
Ba tsari. Shi ne gaskiyar magana.
Ai ina jin sa sabida yanayi na lokaci.
Yanzu, lokaci da sauransu.
Kuma ba mu ɗau darasi na Maiduguri ba, ba an fa ya faru a Maiduguri ba.
Bari
Eh, so nake da mu
Ai, da ya kamata
Yanzu ma Kafin kaga yanzu kamar irin su Maiduguri, su Jigawa, su Makwa, ai kaga manyan ambaliya ne.
karkare.
Ka gane ko? To idan kaga kamar yadda kai magana climate change, ina gurguje, shine yasa da ce baka mutane da dama da yawa yanzu talauci da dai makamantansu ya firgita mutane, shi yasa da yawa ba ma su san me ake nufi da climate change ba ko wani abu, ko kuma in ka zo maganar su wannan su wani zaizayar ƙasa dai haka, su amfanin bishiyoyi, shuka bishiyoyi, amfani, ka gane, duk mutane kaga suna buƙatar wannan orientation ɗin. Wannan zuba share ai da kaga da kamar mutane za ga ana aikin gayya, za ka ce okay, da ake ma sanitation, yawa da ake sanitation, me ake yi ranar sanitation, duk irin wannan abubuwan, ka gane?
Eh, ana yi. Yanzu kishi ne ya ƙasa. Me ake yi? Gaskiya ne. Gaskiya ne ƙwarai.
Saboda idan ka cura Kano ko kuma manyan birane, akwai garurrukan da na sani wanda za ka je ka ga drainage, ka gane, tabbas an ciccike ta da shara nan da ta zo.
Gaskiya ne.
Kuma wallahi duk lokacin da damuna ta juyo sai ka ga barna, asara har da ta rayuka da ta ka gane?
To that is it.
Kaga wannan ma ba magana wai inda aka je aka yi gini a hanyar, a'a, shi wannan hanyar ruwa ce aka zo ake sa abubuwan
Aka yi gini. Yauwa. To ba nan kwari aka yi ambaliya ba.
Ƙwarai da
Kaga aka je aka ga gine-gine akan kwatoci da waye, duk wannan kwarin gwagwabin da nake gaya maka da sauransu.
ka gani? So these are the things gaskiya.
So ina ganin saboda yanayi na lokaci sai dai mu dan taɓa batun abubuwan kawai, kaga a dai
Maybe in a ƙarshe yanda lokaci na dam ɗin nan, ka san akwai wannan shi dam ɗin har yanzu akwai ƙorafi da ake ita gwamnati.
Na can na Maiduguri.
Eh, na can na wanda yake boda Kamaru da abun nan.
Maiduguri ba?
Kaga a samu a creating su Kamaru har suna samar da wutar su da wasu abubuwa, mu mun kasa mora su.
Kaga kamar sai dai mu karkare saboda yanayi na lokaci.
Ba
Akwai batutuwa, shekara ce da abubuwa aka zabuwa muka yi.
Gaskiya ne.
Kun ga dai a shekara aka samu mutuwar shi tsohon shugaban ƙasa marigayi Muhammadu Buhari, wanda ya faru a watan Yuli kenan. Sannan kuma a watan August an samu hari a Katsina. Shi ma dama mun yi batun hari wanda ya faru a Maiduguri, to an samu harin masallata. Sannan a watan September kuma an samu batun rikicin matatan man Dangote da kuma ƙungiyar masu dakon man fetur ta PENGASSAN. To S Awal, za mu je ga watan Yuni, wato June kenan ko? Musa, ka ce mu zama Hausawa.
A to ai shine ai S Awal su ne ke yin turanci ga kuma da ɗan sashen Hausa ne ai.
Na san Musa kawai mu ma Ni kan ni kai na da zaka ƙure ni a yi tsurar turancin na awa ɗaya ni sai ka ƙure ni kawai in gausa ne.
Ka ji kai maganar awa Maganar awa kake, ni maganar minti 5 ma ya karya za a dinga yi.
To, za ka zo tsura Hausan ma duka nan wajejen baki ba ko kwamare to ta kai za ka.
In gausa ne. Kawai mu ma mun gina Mun gina kawai a irin ingausa ɗin nan ne, ka san shi ma wani yare ne mai zaman kanshi.
A yi ingausa.
Ka gane?
Gaskiya ne,
Na ƙwararru ba?
A kai Alhaji.
Amma yana sa a manta yare ba.
Shi ne kuwa gaskiya.
To a wannan wata an samu kamu da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ƙasa EFCC ta yi wa mai kula da zirga-zirgar kuɗi na kamfanin man fetur na ƙasa NNPCL, wato Umar Isa. Kuɗaɗe ne da suke da ɗimbin yawa wanda aƙalla sun kai dala biliyan 7.2, wanda kuɗi ne da aka ware domin gyara matatun man fetur da muke da su a ƙasar nan.
Wannan batu shi ma a wannan watan an kai ruwa rana a kansa, an tattauna. Duba da irin yadda ake ganin cewa ana fama da masu riƙe da madafun iko suna shiga cikin badakalar kuɗaɗe, wanda ake ganin kuɗaɗe ne da suka wuce kima, wanda inda duka za a yi amfani da su, to da talaka a Najeriya ba zai jan miyan nan da ba a sha ba, da tuni an daɗe da wuce wajen ta.
Ba zai
Gaskiya ne.
To yasa Awal, kaga wannan batu ba bakon abu bane ba dai na badakalar kuɗi.
Sosai.
Wai kafin kai dan lissafa mana dala biliyan 7.2 nawa ne a naira ne?
Ni sai ka sa jini na ya hau, ka ce sai na bayo wani lissafi.
Kar calculator ta ce error.
Ka.